Tsira. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa firru, sai ce ila Allah. Ku garzaya, ku koma, ku yi gaggawa, ku nemi mafita da hanyar tsira zuwa ga Allah, domin nan ne kadai hanyar da zaka samu tsira, hanyar da zaka samu mafita. Ibn Jarir, Allah ya masa rahama, Imam al-Mufassirin, yake cewa faɗin Allah ta'ala fa firru ila Allah ay uhrubu ayyuhan nas, ya ku mutane, ku gaggawa, ku garzaya, ku nemi hanyar tsira, hanyar mafita, min iqabillah ila rahmati, daga hukumar Allah zuwa ga rahmarsa. Yace wa zalika bil imani bihi, hanyar ita ce yin imani da Allah, wa ittiba'i amri, da bin umarnin Allah. Yace wal amali bi ta'ati, da aiki da yi wa Allah biyayya da yin da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa firru ila Allah, ku gaggauta ku yi wato duk yadda za ku iya ku nemi mafaka da tsira zuwa ga Allah. Malamai suka ce hikima ta tahdidin da aka ce fa firru sai aka ce ila Allah, aka jingina tsira zuwa ga Allah, shine saboda shi mai gudun, mai neman mafakar, mai rauni ne, yana neman inda zai fake a wajen wanda yake da ƙarfi, yake da ikon da zai bashi mafaka, inda zai samu kwanciyar hankali, inda zai samu matsira, inda zai samu mafita. To babu hanyar da mutum zai tsira daga dukkan wata damuwa, daga dukkan wani abin da yake mai hatsari, mai tada hankali, ba ce zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kadai zai iya ba mutum mafita da kuma mafaka. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane, ko ne mabukata, ko ne talakawa, fuqara ila Allah, zuwa ga Allah. Shi Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, shi kan mawadaci ne abin yabo. Ko ne kuke da buƙata, saboda haka ku koma zuwa ga Allah, saboda kuna da buƙata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala shine akram wa ajwad, wanda yake mafi karamci da kyauta. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu koma zuwa gare shi, ba mu mafakan nan, taimaka mana zai yi, shi baya buƙatar wani abu a wajen mu. Allah kadai subhanahu wa ta'ala shine wanda yake kiran dan adam zuwa gare shi dan amfanin dan adam din, shi baya buƙatar komai a wajen bayi, domin shi ghaniyun ne hamid. Shi yasa karamci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka taho in baka mafaka, in baka kariya, in baka abin da kake da buƙata. A cikin hadisi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, hadisi qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya qulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah yake faɗi mai girma da buwaya, ya ce ana inda dhanni abdi bi, duk inda bawa na izace ni ina nan wajen. Yace wa ana ma'ahu idza zakarani, idan ya ambace ni ya tuna ni, ina nan a inda ya ambace ni, ina tare da shi. Sai ya ce fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya tuna ni a ransa zan tuna shi cikin zati na. Ka duba girman Allah, shine mahalicci, Ubangiji talikai, amma ya ce kai bawa in ka tuna Allah, Allah yana nan tare da kai, yana sane da kai. Yace wa in zakarani fi mala, in ya ambace cikin taron mutane, zakartu fi mala'in, zan ambace cikin taron da yake khairin minhu, ya fi nashi taron alkhairi. Sai ya ce wa in taqarraba ilayya shibran, in ya nemi kusanci zuwa gare ni da ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, zan kusance shi tsawon zira'i. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in ya nemi kusanci ya zo gare ni zira'i guda, taqarrabtu ilayhi ba'an, zan zo masa da ninkin wannan guda biyu ko fiye da haka. Wa in atani yamshi, in ya taho min tafe, ataituhu harwala, zan zo masa a gaggauce. Ma'ana in ka taho wa Allah, Allah ya ce yana maraba da kai. Duk yadda kai bawa mai rauni kake da buƙata a wajen Allah, shi Allah yana maraba ya biya ma bukatarka, duk abin da kake so yi maka wannan. Saboda me? Allah shine mafi karamci, mafi kyauta. Allah shine arhamur rahimin, mafi rahama cikin dukkan masu rahama. Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qadima bi sab'in, an taho da wasu Taron ribatattun yaƙi bayi. Fa idza imra'a min as-sabi, sai ga wata mata a cikin waɗanda aka taho ribatattun yaƙi, tabtaghi, tana waige dama da hagu kamar tana neman wani abu, ma'ana kamar hankalinta yana tashi, akwai abin take nema ya bace mata. Idza wajadat sabiyan min as-sabi akhadhathu fa alsakathu bi batniha. In ta ga yaro ƙarami a cikin taron wannan ribatattun yaƙi, sai ta yi masa ta rungume shi, tana neme neme. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake ga wa sahabbai, an lura da yadda take kai kawo, sai yake cewa da su: atarawna hadhihi almar'a tarihatun waladaha fi nar? Ashe ɗanta ne ya bace a cikin jama'a, cikin taron mutane take neman sa. Can da ta gano yaron, sai ta kama shi, ta rungume shi, ta sa shi a kirjinta. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: yanzu kuna ganin wannan matar za ta ɗau wannan yaron ta jefa shi a cikin wuta? Yadda take son wannan nan, take neman shi, kuma da ta same shi ta runguma ta sa shi a kirjinta, kuna jin za ta iya jefa shi a wuta? Qalu qulna la, suka ce wallahi ya ma'aikin Allah, ba za ta yi haka ba. Saboda me? Tausayinta ga ɗan nata da yadda take nuna ƙauna gare shi. Yace suka ce wa hiya taqdiru alla tatraha, sai dai in ba makawa ba yadda za ta iya ne, amma in dai tana da hali ba za ta ƙyale shi ba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita: lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allah ba ya fi rahama da jin kai ga bayinsa fiye da yadda kuke ganin wannan matar tana jin kan wannan dan nata da kuke cewa ba za ta jefa shi a gidan wuta ba. Fafirru ila Allah, saboda ku koma zuwa ga Allah, Allah mai iko, Allah mawadaci, Allah mai kyauta, mai karamci, Allah mai tausayi da rahama. In kun je zai karɓe ku yayi mara. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ce fafirru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah. Me yasa ya faɗi hakan? Idan kun duba za ku ga cewa hikimar kiran da Allah yake wa bayi su koma zuwa ga Allah shine dan su samu mafaka daga wasu al'amura waɗanda a wannan duniyar suke fuskantar ɗan adam. Al'amura masu tashin hankali wanda ɗan adam yake shiga damuwa a dalilinsu. Lalle rayuwar duniya rayuwa ce ta jarabawa. Akwai fitintunu daban-daban a cikinta. Kuma waɗannan fitintunu ba sa ƙetare kowa, kowane daga cikin mutane sai an jarrabe shi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kana jin dan kai imani da Allah shikenan sai ka ce ba za a jarrabe ka ba? Abadan. Jarabawa za ta hau kan kowa. To idan jarabawa ta same ka, so ake ka koma zuwa ga Allah dan ka samu mafita daga wannan jarabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya hau kan ganuwa ko tudu a Madina a wajen gari tare da sahabbai. Allah ya kara musu yadda. Sai ba ake sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce fakala hal tarawna ma ara, kuna ko ganin abin da nake ganowa daga wannan tudun? Domin garin Madina yana kwari, sun hau tudu. Kun ga abin da na gani? Qalu la ya Rasulullah, suka ce ba mu gani ba ya ma'aikin Allah. Me ka gano? Qala fa inni la ara al-fitan taqa'u khilal buyutikum ka waq'i al-qatri. Yace ina ganin fitina tana fadawa kan gidajen ku kamar yadda in aka yi ruwan sama yake shiga ko ina da ina, babu inda ruwan sama yake ketarewa. In dai aka yi ruwa a gari, ko ina sai ya diga. Yace gashi nan ina ganin fitina a tsakankanin gidajen ku ko ina. Saboda haka lallai ko idan akwai fitintunu a rayuwar duniya, babu mafita, ba inda zaka koma ka samu matsera daga waɗannan fitintunu zuwa ga Allah shi kadai subhanahu wataala. Shi yake ba da mafita daga dukkan fitina. A wajen Allah ake samun waraka daga dukkan kowane irin nau'i ne na fitintunu. Mu a wannan zamani tabbas idan an yi magana fitina muna ganin ta nau'i nau'i na fitina wanda ba irin wacce ba ma gani, ba wacce ba ma gani na fitintunu. Fitina ta addini, fitina ta rayuwa, ga ta nan babu adadi, babu adadi. To saboda haka fafirru ila Allah, zuwa ga Allah za a koma dan a samu mafita daga dukkan fitina. Fafirru ila Allah, a koma zuwa ga Allah, li anna sawarifa kathira, Abin da ke hana kaiwa zuwa ga Allah yana da yawa. Sawarif daga cikin fitintunan nan su ne abin da ke kau da kai ga barin hanyar Allah, suna nan da yawa, wanda su ne jinsin fitina ɗin da muke fuskanta. Sawarif, duniya ta yi kawa, ta yi ado, saboda haka baki ɗayanmu tana rudar mu. Wannan fitina ce daga cikin manya-manyan fitintunu na wannan zamani. A sawarif, abin da hankali yake ɗauke hankali. Duk da cewa Allah ya ja hankalin wace Alqur'ani ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba wani abu ba ne, mata jin daɗi ne, amma na gururi mai ɗauke hankalin mutum. Gurur ne, ba gaske ba ne. Jin daɗin suna ne aka ce akwai daɗi a duniya. Hakikanin jin daɗi sai na aljanna. Amma duniya da muke ganin kawarta da adanta da muke tunanin akwai daɗi a cikinta, suna ne. Sawarif, abubuwan da ke hana ka komawa zuwa ga Allah suna nan da yawa na fitintunin duniya, ma'ana na adon duniya da kawarta. Mu ka za mu ba da labari tabbas. Mu, ina nufin mu 'yan Najeriya, mu mun za mu ba da labari tabbas akwai barna a ko'ina a duniya. Ma'ana ɗan adam ɗabi'arsa dama yana da ɗabi'a ta kaucewa, amma mu dai kan a nan tabbas mu abin namu yayyawa, saboda kowa idansa ya rufe. Za a ga kaɗan ne suke tuna Allah yayin da wata dama ko wani al'amari yake gabansu. Tunaninsu kawai su samu wannan ribar kawai ta duniya, amma menene sakamakon wannan ribar ba sa tuna wannan. Hankalinsu ba akan wannan yake ba, akan me za a samu kawai ake. To kaga wannan ba karamar fitina ba ce. Bare kuma gashi nan da Allah ta'ala ya ba mu labari cewa abokin gaban mu ne, inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwan. Wannan banda zukatan mu, an-nafsul ammaratu bisu, wanda take jan mu zuwa ga cewa wane yayi ni ma sai na yi, wane yayi kaza sai na yi, ya samu sai na samu. Wanda yana cikin rudi na zuciya take kawar da mutum, bare kuma shedan yana ƙara ingiza shi. Ina ne mafita? Kadai mafita tana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya koma zuwa ga Allah, ya nemi taimakon Allah, Allah zai taimake shi akan dukkan abin da kake gani na abin da yake rudan mutane. Sai ga mutum bai damu ba. Wallahi sai wanda Allah ya bashi mafaka, sai wanda Allah ya taimake shi. Sai ka yaƙi zuciyarka, sai ka nemi taimakon Allah ta yadda za ka haƙurƙurtar da zuciyarka a bisa waɗannan fitintunu da ke faruwa, ga su nan babu adadi. Alkhawf min alfaqr, tsoron talauci. Duk zukatan mu akwai tsoron talauci. A dole ka ji tsoron talauci mana, saboda ai ka duba rayuwar da ake, in ba ka da abin duniya, ka duba kaskancin da yake kanka. Wannan shedan sai amfani da wannan damar ya jefa ka cewa kai ma kar a baka a baya. In ba ka da shi ba, to fa za ka shiga damuwa, za ka shiga kaza, za ka shiga kaza. Yau tsoron talauci yayi yawa a zukatanmu, kuma kamar yadda na faɗa, yanayi ne ya sa muna tsoron talauci. Sannan ga hauhawar farashi, ga qillatu zatil yadi, dan abin da zaka nema din akwai wahalar nema, amma an ka zo kashewa sai ka nema abin ka rasa. Kaga wannan fitina ce. In baka samu da yawa ba, to zaka shiga hali na damuwa da tunani da fargaba. Shi yasa zaka tadda da yawa in ma'aikaci ne na albashi, zai yi wahala ka tadda yana aiki ɗaya, biyu, sai dai fiye da haka. In ɗan kasuwa ne, zai wahala ka tadda kasuwa ɗaya yake yi. A'a, ya raba hannu can da can. Dan me? Saboda tunani dan abin da ake samu baya isa. Wannan fitina ce, sai ya sa mutum ya zamo ya mance da hanyar Allah, ya shiga hali na tunani da kuma fargaba, alhali Allah ya ce ina nan tare da kai. Allah ya ce yana nan tare da bayi. Arziki na Allah ne, domin ya ce ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ya ku mutane, ka duba cewa ya ayyuhan nasu, ba ya ayyuhal ladina amanu ba. A'a, ya ayyuhan nasu, wannan kira ne ga dukkan mutane yan adam, domin a ji hankalin cewa su tuna ni'imomin da Allah ya musu. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah gare ku, ba su da iyaka, ba su da iyaka. Me yasa aka yi mana wannan kiran? Saboda a sa mu samu kwanciyar hankali daga wannan fargabar da muke ambata, tsoron cewa ban samu ba, ba ni da shi, yaya zan yi, kaɗan ne da sauransu. Ya ce a'a, uzkuru ni'matallahi alaikum, ai ni'ma Allah tana da yawa akan Yace hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samawati wal min as-sama'i wal ard. Shin akwai wani mai halitta? Hal min khaliqin ghayru Allah, akwai wani mahalicci banda Allah wanda yake halitta a wannan duniya? Yarzuqukum min as-sama'i wal ard, wanda arziki da kuke samu daga sama da ƙasa duk na Allah ne. Banda Allah wa yake ba ku wannan arziki? Kun manta ne da Allah? In kun tuna Allah cewa shine mai arziki, dan me za ku ji tsoro ku yi fargaba? Ku koma zuwa gare shi mana. Allah ya lamunce muku dukkan arziki. La ilaha illa huwa, wanda yake babu abin bauta da dacewa in ba shi ba. Fa anna tufakun, yaya ake kawar da ku gabarin tuna wannan? Me yasa kuke tsoro alhali Allah ɗin nan da ya halicce ku arzikin nashi ne? Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samawati. Akwai wani ne wanda yake da arziki banda Allah? Arziki na waye? Na Allah. Ko me yasa kuke fargaba? Ku koma mana zuwa ga Allah, ku nemi arziki a wajensa. Allah ya lamunce muku, shi ya halicce ku, duk ni'imar da kuke ci ta Allah ce. To Allah ta'ala yana nan, abin da yake buƙata a wajen ku shine ku koma zuwa gare shi. In dai kuka koma zuwa ga Allah, to ya lamunce muku duk abin da kuke fargaba, zai taimake ku ya yaye muku. Ɗan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man khafa adlaja, duk wanda ya ji tsoro, ma'ana halin tafiya, sai kai tunanin hanyar da za ka yi tafiya akwai hatsari a hanyar, akwai tsoro, akwai fargaba, adlaja. Al'ada ta mutanen da in za su yi tafiya sai su yi sammako. Ma'ana abin da ake nufi, sai su yi tafiya tun farkon yammaci domin su cimma zango mai tsayi, saboda in gari ya waye rana ta yi akwai zafin rana, dole ana ji ana gani sai an haƙura an rage tafiya, an nemi mafaka saboda zafi. To yaushe ake tafiya? Shine in rana ta yi sanyi, to sai a yi sammako a kama hanyar tafiya har zuwa ainihin sanyin asuba. Sai ya ce man khafa adlaja, duk wanda yake jin tsoro me yake yi? Sammako yake tafiyarsa. Ma'ana zai yi saurin tafiya domin ya cimma zango mai tsayi a tafiyar tasa. Ya ce wa man adlaja balagha almanzil, duk wanda ya sammako zai kai ga muradinsa, inda yake so zai kai ga wannan wajen, zai kai zuwa ga aminci. Sai ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya. Wai me muke nema ne baki ɗayan mu? Allah muke so ya mana rahama. Ma'ana ana nuna mana cewa rayuwar duniyar nan ba ‘yan kankanuwa ce, ba komai ba ce wallahi. Abin da yake wajen Allah, wa ma inda Allahi khairun wa abqa, shine mafi alheri, mafi dawwama. Ma'ana a tuna mana cewa wannan fargabar da muke ta wannan rayuwa, cewa in ban samu ba, in ban samu ba, in kaza, duk mu ƙyale wannan, mu nema a wajen Allah. Amma ba za mu samu sai mun yi sammako, ma'ana sai mun yi da gaske, mun nufi Allah da gaske cewa a wajen Allah ɗin muke nema. In muka yi haka to za mu kai ga muradi. Man khafa adlaja wa man adlaja balagha al-manzil. In dai muka nufi Allah ɗin, to za mu kai ga buƙatar. Matsalar shine muna mantawa da Allah ne, nan matsalar take. Wallahi ba zan ɓoye muku ba, na sani da ni da ku duka a wannan yanayi da muke ciki, zaka ji kowa zuciyarsa akwai wani nau'i na ɗarɗar cewa ai kaza, ai kaza, saboda me? Yanayin rayuwar, ana cewa ai yanzu rayuwa babu tabbas, saboda abin da kake da shi kana ganin ɗan kaɗan ne, ba zai ishe ka ba. Kana ganin akwai fargaba, kana ganin yanzu ga ana cewa akwai haraji, akwai duk, hankali ya tashi. To amma da mutane suna tuna Allah ɗin nan, fafirru ila Allah, Allah yana nan yana jira. Yace in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi. Allah ɗin nan ya ce da ya kira mu cewa mu roƙe shi, sai ce me? Yana kusa da mu fiye da aqrabu ilayhi min hablil warid, fiye da jijiyar wuyan mu. Wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qarib. Ma'ana wannan muke mantawa, kusancin Allah ya zuwa gare mu. Kaga ne ya ce fa in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairun minhu. Kuma ka duba Allah bai ya ce in atani yamshi ataituhu harwala. In ka ce wa Allah kana tafi, shi da gaggauce zai zo maka. Ma'ana in dai ka ce Allah ga nan, zai ce maraba. Kawai abin da ake buƙata, ka tuna Allah cikin dukkan sha'ananka, ya zamo Allah yana kusa da kai. In dai ka tuna Allah, to Allah ya lamunce maka, ya baka aminci, ya ce arzikin nashi ne. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. Ga ni'imomi waɗanda ba su wato matsalar mu yan adam shine sai mu riƙa kallon ta nesa, ba ma tuna ta kusa.
To yanzu ni'imar da Allah ya yi mana, ni'imomi wanda ba su da iyaka da Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mun manta su ne? Kai baka tuna abin da Allah ya ma, kawai wanda ka rasa kake tunawa, to wanda aka baka ba, dan me ba za ka yi godiya ba? Kuma ma Allah ya lamunce, ya ce a shelanta wa idh ta'azzana rabbukum, ya ce la in shakartum la azidannakum, yayi muku shela ya ce a sanar da ku godiya ake buƙata, ni'imar da Allah ma yi masa godiya zai kara maka. To amma baka yi godiya wanda kake ciki ba, tunaninka ta gaba ta gaba kake dubawa, kaga wannan matsalar kake. Shi yasa dole sai mun tuna Allah kusa da mu, ya zama Allah yana kusa da mu, ba ma mantawa da shi. To in muka yi haka, to Allah ta'ala ya lamunce mana duk abin da muke tsoro, duk wata damuwa ya ce ya ɗauke mana ita. Shi yasa Allah ya ba mu misalai kaɗan a cikin Alƙur'ani wanda dukkan tunanin da za ka yi na wata matsala ba ta wuce wannan. Kai ba ta ba kai wannan ba. Annabin Allah, Annabi Yunus alaihi salam, ba dai shiga matsala ba ce? Wa ya shiga matsala irin Annabi Yunus? Kai a tarihi ka taɓa jin wanda shiga irin wannan matsalar? Da aka jefa shi cikin teku, kifi ya haɗiye shi. To wace matsala ta fi wannan? Ai babu wata matsala fiye da wannan. Kai kana tunanin matsala shine a kai mutum a sa shi a fursuna inda aka gina, aka sanya karafa, aka tsare, aka ce ba zai fita ba. Ai ba matsala ba ce, tunda ai wataƙila ma za a ba shi abinci, wataƙila zai kishin gida, wataƙila zai yi numfashi cikin gaba ɗaya kifi ya haɗiye shi baki ɗaya. To wace matsala ta fi wannan? To amma da yake yana tare da Allah, sai Allah ya tsamar da shi daga, dan ya nuna maka cewa babu wata matsala da Allah ba zai iya fidda kai daga cikin ta ba. Ka daina fargaba, in dai kana tare da Allah to ka sani baka da matsala insha Allah. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari Annabi Yunus alaihi salam, Allah ya ce fanada fi dhulumat. Ya san ya shiga matsala kuma babban ƙwarai da gaske, amma shi annabin Allah ne, baya mantawa da Allah. Yana shiga wannan hali sai ya kira a cikin wannan duhuwa, az-zulumat, duhu bayan duhu. Ka san dai teku yadda yake da duhu in an nitsa ciki, kuma a ce a cikin kifi, duhu bayan duhu. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta, babu wani Ubangiji sai kai Allah, kai ɗaya kai ne ubangijin gaskiya, subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, inni kuntu min adh-dhalimin, na zalunci kaina ya Allah, na yi kuskure, amma gani na zo ina neman mafita. Sai Allah ta'ala ya ba mu labari ya ce fastajabna lahu. Yana faɗan wannan fa'un ɗin akibar ma'ana dab yana faɗa Allah ce an amsa. Fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham, muka tsamar da shi daga wannan damuwa din. Babu wata damuwar ta wuce a ce mutum ya shiga irin wannan hali, amma in ya ce Allah, sai Allah ya tsamar da shi. Wannan Annabi Yunus alaihi salam, fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham, sai ce wa kadhalika nunjil mu'min. Duk mai imani, in kai imani da Allah da gaske ba, amma imani irin wannan imanin na gaskiya, haka Allah yake baka mafita. Akwai wani abu da ya faru a wannan zamani, shekarar da ta wuce 2025 ko ƙarshen 24 ko ta kila 25, na manta bitahdid. An yi hatsari a wani jirgi na wani kamfani na Kazakhstan, na tsamman ɗaya daga cikin irin ƙasashen da ke Rasha Rasha. Akwai musulmi a ciki, kowa ya gani, wanda ya gani a social media. Lokacin da aka fara jirgin zai yi hatsari, aka ba da labari ya samu matsalar inji, sai ya ɗau waya yana haskawa yana la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa Allah. Wallahi malam, an yi wannan hatsarin, kai Google zaka gani. Gashi nan yana ɗauka, aka yi hatsari, jirgin ya faɗi, ya kama da wuta, aka mutu, amma shi ya fito daga cikin.
Allahu akbar.
Wallahi yanzu in ka duba social media, ka duba YouTube, zaka gani in ka rubuta, ya riƙe waya yana kiran Allah, yana kiran Allah, jirgin ya faɗi hakikatan, kuma ya mutane da yawa sun mutu, ya ƙone jirgin, amma shi ya fita lafiya lau. Kaga wannan alamar ya yarda da Allah ne. Ya yarda da Allah, ya yi imani Allah ne yake tseratar da bai, kuma Allah ya tseratar da shi. Duk masan yanayin hatsarin jirgin sama, kuma an yi haska inda jirgin ya faɗi, ga yadda mutane suka, amma shi Allah ya fitar da shi, ya taka da kafar shi. To kaga ashe abin da ake faɗa so ake mu gyara imanin. Wa kadhalika nunjil mu'minin, imanin ake so na gaskiya, kamar yadda dan uwa ya faɗa, tabbas Yana da kyau a riƙa tunatar da mu komawa zuwa ga Allah. Tabbas akwai matsaloli rayuwa, abubuwa rikicin yayi yawa, amma a wajen Allah wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba komai ba ne. Kawai buƙatar da ake da shi ka zamo kana kusa da Allah. Wa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi, wa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. In dai kana kusa da Allah, Allah ya ce yana kusa da kai. In ka kira shi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ya gashi cikin Qur'ani ya lamunce zai amsa maka. Amma matsalar tarbiyyar zuciyar ne, yadda za a samu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In aka samu wannan, to Allah ya lamunce zai saurare ka, zai amsa maka. Ga Annabi Ayyub alaihi salam, misali na biyu na damuwa, wacce ina ga duk wata damuwa da zaka shiga ba ta wuce irin waɗannan damuwa. Misali samfur ne na duk damuwar ɗan adam. Wallahi duk wata damuwa bayan wannan take. Abinda Annabi Yunus alaihi salam ya samu kansa a ciki da Annabi Ayyub alaihi salam, Allah ya jarrabe shi da cuta. Tabbas mutanen da suna cuta, amma ba irin tamu ba gaskiya. Tamu cutar ta zama wato mai ban mamaki, saboda a zamanin nan zai wahala ka ji tarihin wasu cututtukan da ake a yanzu da ana da su. Duk kullum sabuwar cuta ake samu, ba kuwa wacce ba santa ba, saboda yanayin da ake ba irin cutar da babu a zamanin nan wanda ma baka santa ba. Da yawa mutane in ka lissafa, na san ba zan yi mubalaga ba in ce duk mutum 10, shida ba su da lafiya, alal akal kenan, shida ba su da lafiya duk cikin mutane 10. Haka dai ake tafiya. To amma babu wata cutar da ta gagara Allah. In ka nemi Allah ya yaye, zai yaye maka. Tunda yaye wa Annabi Ayyub alaihi salam, Allah ya ba mu labari na Ayyub alaihi salam, ya jarrabe shi da cuta wacce ta kai ga cewa yana da arziki da jama'a, annabin Allah ne Annabi Ayyub, amma sai da kowa ya guje masa, ba wanda ya rage sai matarsa ita kadai, sai wasu mutane guda biyu da ake faɗa, su kadai ne ba su guje Annabi Ayyub ba, saboda cutar ba irin cuta ce wanda zaka iya zuwa kusa da mutum ba, ta kai matuƙa, sai da ta ƙure ta kai gayar da ya ga cewa za ta iya hana shi ambatan Allah. Annabi Ayyub alaihi salam bai ce ba ya Allah ka jarrabe ni da cuta, bai ce haka ba. A'a, a bayan Allah suna kiran Allah da ladabi, sun san waye Allah. Shi yasa zaka tada cikin Qur'ani bayan Allah, annabawan Allah da mursalai suna kiran Allah da ladabi da girmamawa suke kiran Allah, sun san waye Allah. Allah ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu, ku tuna Annabi Ayyub lokacin da ya shiga damuwa, cuta ta kai masa matuƙa, ya kira Ubangiji, ya ce anni massani yadur, ya Allah cuta ta shafe ni. Kaga siga ce ta ba da labari, ba ce ake ya Allah ka jarrabe ni da cuta ba, haka ya ce ba. A'a, yana jin nauyi, ya san in Allah ya jarrabe ka, hikimar jarrabawa shine dan ya tsarkake ka, dan ya daga darajarka. Ko gwargwadon imanin ka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, gwargwadon yadda ake jarraba ka. Yubtala al-mar'u ala qadri dinihi, kowa za a jarrabe shi, amma kowa gwargwadon yadda imanin sa yake cikin hikima ta Ubangiji. Annabin Allah ne. Me ya ce? Yace wa Ayyuba idh nada rabbahu, ya ce anni massani yadur, ya Allah cuta ta shafe ni. Sai ya ce wa anta arhamur rahim. Kuma ya Allah rahamarka kai ne mafi jinkan masu jin kai, rahamarka ta wuce ko ina ya Allah. Kamar yana ba da labari, ina cewa ya Allah ka ji kaina, ka yaye min wannan cuta. Allah ya san abin da yake nufi, shi wannan bawa na Allah Annabi Ayyub alaihi salam. Yana faɗan wannan, shi ma Allah ya ce me? Fastajabna lahu. Shi ma haka Allah ya ce, kamar yadda Allah ya amsa Annabi Yunus ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Sai ce fakashafna ma bihi min dur, muka yaye masa wannan damuwar. Take Allah ya ce an amsa maka. Ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina. Wa atainahu, muka mayar masa gurbi da iyalan da ya rasa, da dukiyar da ya rasa, da duk abin da ya rasa, muka ninka masa. Ya ce rahmatan min indina, da ba ai arhamur rahimi ne ya nema a wajensa. To Allah ya yi masa rahma din, ya ba shi lafiya, kuma ya musanya masa duk abin da ya rasa. Wato fafirru ila Allah, kuma zuwa ga Allah shine zai baka mafita daga dukkan abin da yake damunka. Shi yasa kamar yadda ake nanatawa, muna buƙatar mu kulla alaka ta kusa da Ubangiji mahaliccin mu, mu san waye Allah.
Sannan mu nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In mun koma ga Allah, yana jin mu, yana ganin mu, kuma wallahi dukkan wata damuwa zai yaye mana, dukkan wata buƙata. Shine mawadaci, al-ghaniyul hamid, wanda an roƙe shi yana bayarwa. Saboda haka yadullahi mal'a la taghiduhu nafaqa. Taskar Allah ba wai irin tamu bayi ba ne, a'a, bayi ne taskar mu kayyadajjiya, ta Allah ba ta da iyaka. Saboda haka mu koma zuwa ga Allah mu nema a wajen shi, amma da sharadi mu kyautata alaka da Allah subhanahu wataala. Allah yana tare da mu, yana ganin mu, yana jin mu. Duk abin da muke da damuwa, Allah ta'ala zai yaye mana. Duk buƙatar mu Allah zai biya mana, da sharadi shine mu nemi kusanci zuwa ga Allah, mu nemi shiga zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar kyautata alaƙa da shi. Alaƙa da Allah kuma alaƙa ce guda ɗaya, shine alaƙar Ubangiji da bawa. Mu bayin Allah ne. Gyara imani, yadda da Allah da nema a wajen Allah, wannan wata matsala ce da ita ma ya kamata lalle a yawaita tuna wa mutane. Tabbas addu'a gaskiya ce, amma mu a nan da yawa an ɗimotar da mutane saboda yanayi da ake ciki na buƙata, na yanayi na damuwa, sai a ce ai addu'a, amma sai a kauce kuma a bar addu'ar a wajen wanda ya kamata a nema. Sai a to wannan matsala ce. Mu nema a wajen Allah, mu nema a wajen Allah. Sannan shi Allah ta'ala ana samun kusanci ne zuwa gare shi ta hanya guda ɗaya da ya gaya mana: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Kai bawa ne, in kana so ka samu kusanci zuwa ga Allah, hanyar da ake samu shine yawan bautawa Allah, kiyaye farilla, riƙe farilla da gaske. Sannan wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya, kana ƙara samun kusanci zuwa ga Allah bin nawafil, da ƙara nafilfili. Shi yasa nace daga cikin fitina as-sawarif. To yanzu halin da ake ciki, yaushe ka kiyaye farillan ba saboda yanayin rayuwa? A'a, ka riƙe dai farillan duk rantsi, duk wahala, duk kai kawo, farillan nan kar ka bari ta kubuce maka. Sannan ƙara da nafilfili iyayenka, dage wajen nafila dan ka ƙara samun kusanci zuwa ga Allah, ta yadda za ka zama cikin bayin Allah da yake cewa hatta uhibbahu, har ka zamo Allah yana son ka. Dan me? Dan kana son Allah kuma kana neman kusanci zuwa ga Allah. In ka samu wannan, shikenan buƙata ta biya. Fa iza ahbabtuhu, shikenan in ka zama cikin waɗanda Allah ya ce ya yarda da kai, ya kaunace ka, shikenan buƙata ta biya. Kuma shikenan duniya kuma me kake buƙata a cikin ta? Allah ya ce in ka roƙe ni duk abin da ke so zan baka, in wani abin tsoro ne zan tsare ka. Ƴan uwana, mu nemi kusanci zuwa ga Allah wajen sanin Allah. Wato abin da yake damuna, Allah gafarta malam, kullum idan ina yin karatu, wallahi ni almajiri ne tun da aka haife ni, wallahi ban taɓa sanin wata sana'a ba sai karatu. Wallahi tun da na tashi ni ban taɓa sanin, ban taɓa yin wai in yi kasuwa ko in ciniki ko in yi kaza, ban taɓa yin wata sana'a ba. Almajirci kawai na iya, karatu kawai na sani. To amma wallahi kullum ina karatu sai ga kamar yanzu na fara.
Gaskiya.
Saboda karatu yana da yawa, yana da faɗi. Ina ga wanda shi ba harkar almajirci yake ba. Muna buƙatar mu je makaranta. Kuma kar ku manta, ita zuwa makaranta babu yadda za mu yi musulunci bi ma'anahu al-haqiqi, haƙiƙanin musulunci, wallahi sai mun yi karatu. Addini ne na ilimi. Allah cikin hikimar shi yasa ya sauko da aya ta ayoyin farko na musulunci, ikra. Wallahi duk wanda baya karatu yana da matsala. Yanzu ana ce aka nemi kusanci zuwa ga Allah, kana buƙatar ka san waye Allah, sai ka karanta Alqur'ani, sai ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi karatu, ka san girman Allah, ka san matsayin Allah. Bautawa Allah sai in kana da ilimi bautar take armashi, take ƙara ingantuwa, saboda kiyaye duk abin da ya kamata. Kar ku manta wannan mutumin da ya zo masallaci ya yi sallah, ya je wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yi ma'aiki sallama, salamu alaika ya rasulullah. Mai ma'aikin Allah ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam? Irji fa salli fa innaka, baka yi sallah ba bawan Allah, ko ma ka yi sallah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka yi sallah, baka yi sallah ba. Shi tunaninsa yadda ya fuskanci, ta bakin Bahaushe, ya fuskanci gabas, ya yi duka, ya ruku, ya yi kaza, amma ce aka yi fa innaka lam tusalli. Ya kuma zuwa karo na biyu ya yi sallan nan da ya koma ya je wa ma'aiki sallama, ma'aikin Allah sa san ce irja fa salli fa innaka, baka bai sallah ba sau biyu.
Ya sake koma karo na uku, aka ce ba kai sai ce ya Rasulullah, wallahi irin wanda na iya kenan. Ya ce ba haka ake yi. In za ka yi sallah ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Wata rana ɗaya daga cikin sahabbai, ko Umar dan Khattab ko Hudhaifa, ya ga wani yayi sallah, wani dattijo. Ya ce haka kake sallah tuntuni? Ya ce haka ne. Ce wallahi law mutta ala hadi ma aflahta abada, wallahi da ka mutu da irin wannan sallah baka rabauta ba kai sallah ba, saboda bai karatu ba. Wato nakan ji tausayi cewa al'ummar nan tamu ba a yin karatu. Ba za ka san waye Allah ba sai kai karatu, sai kana da ilimi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda yake hakikanin khashiya, sanin Allah, tsoron Allah, malamai ne. Haka Allah ya shaida. Sai ka san Allah zaka san waye Allah, ka girmama shi. Saboda haka mu je makaranta. Allah ta'ala ya ba mu tawfiki, ya ƙara kusantar da mu zuwa gare shi wajen gyara imanin mu da ƙara bauta masa da nisantar abin da ya hana. Zan takaita a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mu da alkhairi, ya karɓa mana ayyuka. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Dama abin da nake ta jin tsoro kenan. Kun ga tun da na kasa nuna bar cewa lokaci yayi. Shi za na ƙyale shi, domin malamai suna cewa ma kharaja min alqalbi yasilu ila alqalbi. Abubuwan da ake faɗa da sanyi sanyi suna ta ratsa zukatanmu. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Kai tsaye zan shiga gurin malaminmu na biyu, a Sheikh Khamis Nasidi Ibrahim Abu Awwab, hafizahullahu ta'ala. Wasu daga cikin bayan Allah da ta ga flyer, sai ta tana zaune a Abuja, sai ta ce, "Malam, na ga malaminmu na Abuja zai zo Kano yayi." Sai na ce, "Ke ba naku ba ne, aro aka ba ku. Dama ɗan Kano ne kawai dai larura ce ta sa muka ba ku aro." Yawwa, saboda haka da yawa su sun ɗauka nasu ne, aro aka bayar kawai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya malam jagoranci, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Malam, fadal mashkura.
Ni ba lokaci.
Na?
Ni ba
minti 20. Minti 20, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A gurguje, duk da na janyo wa kaina, da farko Malam Yusuf ya miƙo min abin magana, bai gaya min lokaci ba. Sai na tambaye shi, ni ba lokaci kawai ta yi, sai ya ce min minti 20. To minti 20, ina ganin ko bawa mai girma sarkin malamai haƙuri akan cewar na zo ba tare da babbar riga ba, ba rawani ba alkyabba, ai ina jin ba za ta ishe ni wajen ba da haƙuri ba, balle kuma a shiga cikin karatu. Kamar yadda malaminmu Fadilatu Doktor Abu Idris, Sheikh Ali Yunus Muhammad, Allah ya ƙara masa lafiya, ya buɗe da cewar wannan maudu'i yana da matuƙar mahimmanci sosai, kuma muna buƙatuwa zuwa gare shi a cikin wannan yanayi da wannan zamani da irin halin da wannan al'umma take ciki. A gurguje, kafin in ɗora akan inda malam ya tsaya, zan ɗan ja mu baya kaɗan dangane da wannan unwani da aka ba wannan maudu'i a ayat da ke cikin Suratul Zariyat. Allah ta'ala ya ce, "Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin." Wannan kalma ta fafirru, asalinta da kalmar alfiraru ne, kuma ta zo a wurare guda tara a cikin Alƙur'ani. Wuri guda biyu ta zo da sigarta na masdar, ragowar wurare guda bakwai kuma duk ta zo da siga na af'al ne, fi'ilulluka iri-iri.
A wuri na farko da ta zo da sigarta na masdar shine a ayoyin da ke cikin Suratul Ahzab, inda Allah ta'ala yake bayar da labari akan uzurin da munafukai suka ringa bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama na dalilansu na ƙin zuwa yaƙin Ahzab. Da Allah ya gama jero waɗannan dalilan nasu na son zuciya, sai ce in yuriduna illa firara. Ba wani abu suke nufi ba, kawai guduwa suke so su, ma ba su da wani uzuri, ba su da wani dalili da zai hana su fita tare da kai ya ma'aikin Allah. Kaga nan wajen illa firaran, kalmar firar din shine masdar din. A wuri na biyu shine ayat da ke cikin Suratul Nuh, inda Allah ta'ala yake ba mu labari akan harshen Annabi Nuhu alaihi salam da yake cewa rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Daga nan sai wurare guda biyar a cikin Alƙur'ani inda ita wannan kalma ta firar ta yi ta'addi da min, kamar ayar da take cikin Suratul Ahzab din, inda Allah ta'ala yake cewa qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti aw al-qatl. Ayar da ke cikin Suratul Jumu'a, Ubangiji ta'ala ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sannan ayar da ke cikin Suratul Shu'ara, Ubangiji ta'ala yake ba da labari akan harshen Annabi Musa inda yake cewa fa farartu minkum lamma khiftukum. Nan ma ta yi ta'addi da min. A cikin Suratu Abasa, Ubangiji ta'ala yake ba da labarin yanayin da mutane za su tashi a yinin gobe alkiyama marasa imani, ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Sannan sai kuma a cikin Suratul Muddathir, inda Allah ta'ala yake cewa farrat min qaswara. Wannan su ne wurare guda biyar da wannan kalma ta firar ta yi ta'addi da harafi na min. Sannan sai wuri ɗaya a cikin Suratul Qiyama inda ta zo a sigar tambaya, inda Allah ta'ala yake cewa ɗan adam lokacin da ya ga azaba da halaka zai ce ainal mafar, ina maguda, ina wurin guduwa, ina wurin rugawa. To sai kuma maudu'in da muke kai, ayat da ke cikin Suratul Zariyat, wanda ita ce wuri ɗaya tilo da ayar ta yi ta'addi da ila, kuma sai ta saba mata ɗabi'arta ta lugga. Domin ɗabi'ar firar, guduwa ko rugawa, shine ka ga wani abun tsoro ka ruga ka bar inda yake. Duk waɗannan ayoyi guda biyar da na kawo abin da suke nuna kenan. Qul lam yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut. In mutuwa kuke gujewa, to wannan ba zai guje muku ba, ba zai amfane ku da komai ba, saboda ita mutuwa duk inda kake sai ta same ka. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Shi yasa cikin Suratul Jumu'a ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ba gudun ta kuke ba, fa innahu mulaqikum, za ta zo ta cin muku. Mun gane? To duk inda aka ce fulanun farra, wane ya gudu, to wani abu ya gani ya ji tsoro ya ruga ya bar wajen. To amma abin mamaki, a cikin Suratul Zariyat sai Allah ya ce fafirru Allah, ku rugo zuwa ga Allah.
ila
To duk lokacin da aka ce mutum ya ruga ya bar abu, to abin tsoro da masifa ya gani. Amma duk lokacin da mutum ya ruga ya tafi zuwa ga wani abu, to abin jin daɗi da rahama ya gani. Yanzu idan ka ga wani ya rugo a nan da gudu, to abin tsoro ya gani. Amma da wani zai leko daga gida ya ce almajiri ya fito da abinci, in ka ga almajirai sun ruga ne suka gani? Abin jin daɗi. Ina fata mun gane wannan. To wannan walillahi al-mathalul a'la. Wannan yake nuna mana faɗin rahamar Ubangiji mai girma ɗaukaka da tausayinsa ga bayi da kuma faɗin arzikinsa, shi yake da abin bayarwa. Shi sa sai ce fafirru ila Allah, ku rugo, ku rugo, ku zo a guje zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Malam ya mana bayani akan ya ake, me yasa muke buƙatuwa mu ruga zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ni kuma zan yi ƙoƙari in taƙaice bayani na akan Da me da menene idan muka yi riko da su yake nuna cewa mun ruga zuwa ga Allah?
Na'am.
Ta yadda idan ba mu yi riko da waɗannan abubuwan ba, ya nuna mun yi sakaci, ba mu koma zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Abu na farko shine al-istijabatu lillahi wa li rasulihi. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillah, ku amsa ma kiran Allah, wa lirrasul, ku amsa ma kiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza da'akum, idan suka kira ku, lima yuhyikum, dan ku je zuwa ga abin da shine rayuwarku, shine jin daɗin rayuwarku ta duniya da ta lahira. Istajibu lillah, ku amsa kiran Allah. Yana nufin duk abin da Allah ya kira ku ku bauta masa a kansa, to ku yi ƙoƙari ku amsa wannan kiran. Duk abin da ya umarce ku ku guje masa, to ku guje ma wannan abin da ya umarta ku guje din. Walin rasul, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya koyar da ku, to ku yi ƙoƙari ku yi riƙo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ku. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane ku, to ku yi ƙoƙari ku guje ma wannan abin. To wannan ya nuna cewa lallai ko ruga zuwa ga Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Abinda na umarce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iyawarku, abin da kuma na hane ku, to ku guje masa. Babu compromise, babu uzuri a cikin sabon Ubangiji ta'ala. Kaga a cikin bin Allah sai ce fa'atu minhu mastata'at, daidai gwargwadon iyawarka. Amma a cikin sabo sai ce mai fajtanibu. A cikin bin Allah fa'atu minhu mastata'at, amma a cikin sabo sai ce fajtanibu.
Kawai.
Ba wani maganar ka ce ba za ka iya ba, a'a, kawai ka nisanci abin. Mun gane wannan? Abu na biyu shine at-ta'ahhub wal isti'dad. Ɗan adam ya ringa tattali, yana kuma yi ma kansa tanadi na bautar Ubangiji mai girma ɗaukaka, domin akwai ranar da wannan bautar za ta amfane shi. Malam ya kawo mana kissar Zunnun, Annabi Yunus alaihi salam. A ayoyin da ke cikin Suratul Safat, da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tashi ba da labarin Annabi Yunus alaihi salam, sai ya nuna cewar yana daga cikin dalilan da Allah ta'ala ya taimake shi a kai shine rizabin da tanadi da ya na bin Allah. Falaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Yace da ba dan shi ya kasance cikin musabbihin ba. Imam Ibn Kathir, Allah ya kansa rahma, a ƙarƙashin tafsirin ayar ya ce malamai sun yi maganganu guda biyu. Wasu daga cikin malamai suka ce at-tasbihu a cikin ayar yana nufin as-sala, falaula annahu kana min al-musabbihin, ay bi ma'ana min al-musallin. Da ba dan yana cikin masu sallah ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Wasu kuma daga cikin malamai suka ɗauki tasbihi da ma'anarsa na ambatan Allah, da ba dan yana cikin masu tasbihi ba, to da ya shaura wannan cikin kifin da ya zame masa kabari har tashin alkiyama. To shine malamai suke cewa a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, wannan ya nuna cewa lallai Annabi Yunus alaihi salam mutum ne wanda ya tanadi bin Allah tun kafin ya faɗa cikin musiba. Ya ta sallolin farilla da nafilfili, ya ta ambaton Ubangiji mai girma ɗaukaka. Shi isa da musiba ta zo masa, sai Allah ya zo masa da sauƙi, sai ya bashi amsa. Sau da dama irin musibar da take samun ɗan adam kaga ya kasa jurewa, ya kasa daurewa, ya kasa ɗaukanta, wannan yana da alaƙa ne da rashin tanadin ibada da yawa rayuwarsa kafin zuwan musiba. Shi yasa da yau an ce ga musiba ta samu, sai wani ya haukace. Da yau an ce ga musiba ta samu, sai ya samu paralyze. Da yau an ce ga musiba ta samu, shikenan sai fita daga hayyacinsa, sai fara surutai. Saboda me? Ba shi da tanadi na ambaton Ubangiji ta'ala, ba shi da tanadi na ibada, wanda wannan shine isma, shine protection, kariya da zai samu a lokacin musiba. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala yana nuna mana mu zamanto masu tanadi na tsoron Ubangiji ta'ala don mu samu amfanin hakan a duniyarmu da lahirarmu. Allah ta'ala ya ce: "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wal yanzur nafsun ma qaddamat lighad." Ɗan adam ya ringa dubawa ya ga me yake gabatarwa don gobansa. Wani tanadi kai wa tsufanka a matsayinka na matashi? Wani tanadi kai wa ‘ya'yanka a matsayinka na saurayi da bai aure ba, bai kai ga fara haihuwa ba? Wace irin rayuwa kake so ka nuna ma ‘ya'yanka in ka fara haihuwarsu a duniya? Wani tanadi kai wa kanka? Kai ma kanka wannan tunanin. Abu na biyu, yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa bawa ya ruga, abu na uku kenan da yake nuna mana cewa bawa ya ruga ya tafi zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka, shine quwwatul azma. Duk abin da ya zo maka na addini ko na rayuwa, ka riƙe shi da kyau, kar ka yi sakaci da shi. Ibada, kar ka yi wasa da ita, kar ka ringa sharuwar tsuntsaye, kar ka ringa ɗauki ɗaiɗai, ka riƙe ta da kyau. Addini ka riƙe shi da kyau. Haka kuma mu'amalarka ta rayuwa, sana'a kake, ka riƙe ta da kyau. Mai sana'ar hannu, wanda a ƙasar Hausa yana daga cikin abin da ake kuka da shi ga masu sana'ar hannu shine ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Yana tela amma bai ɗauki telanci da muhimmanci ba. Zai baka lokaci ka zo sau 10 bai cika alkawari ba. Daga nan sai kwastomomi su watse su baka, dan sun ɗauka ba da gaske kake ba. Kafinta kake yi, oke, unguwar masu kujeru ce ko? To ku riƙe ta da kyau, an gane ko? Ku riƙe ta da kyau. Ba a so mumini ya zamanto mai sakaci, ba a so mumini ya zamanto ba shi da quwwatul azma. Mun gane wannan? Allah ta'ala yana gaya mana a yadda ke cikin Suratul Baqara, lokacin da ya bawa mutanen Annabi Musa littafin At-Taura, sai ce musu: "Khudhu ma atainakum bi quwwa." Ku riƙi abin da muka kawo muku bi quwwa, ai bi jiddin wa ijtihad. Ku riƙe shi da ƙarfi da ƙoƙari da ƙwazo, kada ku yi wasa da shi. Haka a ayoyin da ke cikin Suratul Taha, Ubangiji ta'ala ya ce: "Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in fa khuzha bi quwwa." Ku riƙe ta da kyau. Haka ya gaya mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Haka ya gaya wa Annabi Yahya, ya khudhul kitaba
bi quwwa.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin." Sai ce: "Addu alaiha bin nawajiz." Ai bi quwwa. Ku riƙe ta da kyau, saboda haka duk abin da za ka yi, kada ka yi sakaci da shi, ka riƙe shi da kyau. A daidai wannan gaba, yanda za a nuna maka duk abin da ka riƙe da kyau da ƙarfi ya nuna ka ruga zuwa ga Allah. Dab da in zauna sai malaminmu Dakta Indabawa sai ke bani labari, sai ke cewa wani malamin su ya ba su labari, yake cewa inda za ka gane sirrin wannan ayar shine ka haɗa ta da wasu ayoyin Alƙur'ani guda biyu. Ayar da ke cikin Suratul Juma'a, da Allah ya tashi magana akan zikiri sai ya ce ku yi sassarfa.
Haka.
Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. Nan wajen zikiri sai ya ce fas'au, as-sa'i shine al-mashi bis-sur'a, tafiya da sassarfa. Mun gane wannan? Da ya zo maganar neman arziki da neman kuɗi sai ya ce a tafi kawai.
Na'am.
Wallazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan fi manakibiha wa kulu.
famshu
Kawai sai ce famshu, al-mashi shine kawai normally. Amma da aka zo wajen komawa zuwa ga Allah sai ce fafirru ila Allah. Ku ruga. Duk abin da aka ce na Allah ne to ba a daga kafa. Kar ka jira wani, ba a yi wa kowa alfarma a cikin tafiya zuwa ga Allah. Mun gane wannan? Ka a zo sahun gaba, kun san ai yafi falala ko? Amma yanzu an mai da wai wani so yake kawai da an yi sallah ya fita, shi kyamar sahun gaba yake, sai a ringa tura shi sahun gaba yana nokewa. A'a, yi ba zai shigo sahun gaba din.
Wane ya kawo jiki, kai ka kawo jiki, yi maza shigo sahun gaba. Abdullahi dan Abbas ya ce ba zai bar nasibinsa ga wani ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nono, ya ce ba zan iya barinsa ga wani ba. Saboda ba a daga kafa a irin wannan ɓangaren. Mun gane wannan? To shi sa sai Allah ya ce fafirru ila Allah. Annabi Musa ai ya san wannan ka'idar. Shi sa sai ya ce wa ajiltu ilayka rabbi Litarda.
litarda.
Allah, ga ni na zo wajen ka asuma ne cikin gaggawa a guje, ba dan komai ba sai dan kai da. Mun gane wannan? Abu na biyar, rugawa zuwa ga Allah yana nufin at-tasabuq, rigegeniya da musabaka cikin aikin da zai kai ka aljanna. Wane yayi abin alkhairi, yi ƙoƙari ka kwaikwaya a gare shi, ko ka riga shi, ko kai sama da nasa. Wannan hassada ce wacce take kyakkyawa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la hasada illa fi isnatayn, babu hasada sai cikin abubuwa guda biyu. To daga cikin abubuwan shine Ubangiji ya ba wa wani dukiya, ya ba shi, yana amfani da dukiyarsa, ya ba shi dama yana amfani da dukiyarsa cikin aikin alkhairi, sai ka ji cewa ina ma ni ma Allah ya bani dukiya in yi irin aikin alkhairinsa ko ma in ninka. To a nan ne ake musabaka, a nan ne ake rigegeniya, a nan ne ake gudu wajen samun aljanna, kamar yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce fastabiqul khairat. Ku yi musabaka cikin aikin alkhairi, kakka yadda a bakka a baya cikin ayyukan alkhairi. Yace sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ku yi rigegeniya wajen samun gafara daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka, daga wajen Ubangijinku mai girma ɗaukaka. Yace sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, wa ayat wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Mun gane wannan? Abu na gaba, rugawa zuwa ga Allah, fafirru ila Allah, yana da wani sharaɗi mai kyau da ya kamata mu fahimce shi. Aka ce fafirru ila Allah la ila ghairihi. Ashe ba a raba kafa. Wurin Allah kaɗai ake zuwa don neman yarda, don neman biyan buƙata, don roƙo, don neman aminci, don neman ceto, don samun aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Abbas, wa iza sa'alta fas'alillah. To duk lokacin da bawa ya yadda ya amince Allah shine abin bautarsa, to duk abin da yake haƙƙin Ubangiji mai girma ɗaukaka ne, kada ya kwamfiya ɗinsa da kowa. Ya samu kuwatul yaqin, ya yadda da cewa lallai Ubangiji mai girma ɗaukaka zai masa wannan abin ba waninsa ba. Ya tsaya wajen Allah kaɗai. Alaysa Allahu bikafin abdahu? Shin Allah bai isar wa bawansa ba?
Wane mutum?
Ai Allah ya isar wa bawa. A cikin mintuna na da suka rage, tsayar rufe mana da wata kissa da Ibn Qudama al-Maqdisi ya kawo a cikin littafinsa Kitabut Tawwabin. Wani littafi ne mai daɗin karatu. Yana baka kissoshi ne na mutanen da suka taɓa yin laifi suka tubar wa zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka, ko wanda suke wajen musulunci suka shiga cikin musulunci. A ciki ya kawo kissar wani abidu sanam, wani mai bautar gunki. Abdulwahid ibn Zaid shi yake ba da labarin, ya ce wataran sun fito daga Sham za su zo Jaziratul Arab, sun hau jirgin ruwa, sai kwale-kwalensu sai ya kife da su, suka yi bunjin-bunjin, sun iya ruwa, suka fito bakin gaba. Suna cikin tafiya a sahara, ba gida gaba ba gida baya, ba bishiya, sai duwatsuna, sai yashin sahara. Kawai sai suka ga wani mutum shi shi kaɗai a cikin falan daji da wani ɗan gunkinsa yana bauta a gunkinsa. Sai suka makotakance shi, sai suka ce masa, kai kuwa me kake bautawa? Sai nuna musu, ya ce shi ga gunkin da yake bautawa, amma ku kuna da wani abin bauta ne bayan wannan? Suka ce suna da Ubangiji da suke bautawa. Sai tambayar sai ce wane ne Allah? Sai suka wassafa masa Ubangiji mai girma ɗaukaka da siffofinsa.
Suka ce allazi fis sama'i arshuhu, Allah shine wanda al'arshinsa yake sama, wa fil ardi qada'uhu wa qadruhu. Duk abin da kaga yana gudana a ban ƙasa, Allah ne ya hukunta shi, kaddara yake gudana. Suka yi masa bayanin sufofin Ubangiji ta'ala. Sai tambaye su ya ce, to wane ne ya sanar da ku wannan? Sai suka ce arsala ilaina rasulan, Allah ya aiko mana wani manzo, ga ƙarumin manzo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi fa akhbarana bi dhalik, annabi shi ya ba mu labarin haka. Sai ce to aina nabiyakum, ina annabin naku yake? Suka ce ya amsa kiran Allah. Sai ce to ya bar muku wani abu da kuke iya tunawa, kuke iya ginuwa akan wannan addinin? Sai suka ce eh, ya bar mana littafin Alƙur'ani. A cikin suna da jaka da Alƙur'ani a ciki. Kaga waɗannan bayin Allah ne tafiya suke, a cikin jakarsu akwai Alƙur'ani. Amma yau sai ka je gidan musulmi ka rasa Alƙur'ani. In kai magana ce ai akwai Android. Android ba ka da musafin Alƙur'ani. Motar ka tana tafiya sai a rasa musafin Alƙur'ani a ciki. To Alƙur'ani guzuri ne, duk inda mumini yake zamanto yana makale da Alƙur'ani. Yau gashi suna riƙe da Alƙur'ani, sun yi guzurinsa zuwa ga kira zuwa ga Allah. Saboda haka sai suka ɗauko Alƙur'ani, sai suka karanta masa surar Alƙur'ani, sai abin ya burge shi, sai ba shi mamaki, kawai sai ya musulunta. Suka koyar da shi sallah, suka koyar da shi suratul Fatiha da surorin da zai iya riƙewa. Suka ɗauke shi suka ci gaba da tafiya da shi. Dare yayi, suka kwanta, ko ya buɗe hema sai kwanta ya fara bacci. Da dare ya tsala sai ya tashe su, sai ce musu, ya ku bayan Allah, ina so in tambaye ku, shin Ubangijinku yana bacci ne? Sai suka ce a'a, ai Ubangijin mu hayyun ne, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi ma baya ɗaukar sa balle bacci. Sai yake cewa ku ko wani tir da bayi irin Ubangijin da shi yake arzikta ku, shi yake ba ku ci, yake ba ku sha, shi bai bacci ba, ku da kuke fakirai ba ku da ko sisi kun kwanta kun yi bacci, shi mai bayarwa bai bacci ba, kai mai nema ka kwanta ka yi bacci. Ya ce tun da ku ko sai ya ci gaba da sallah. Sai Abdullahi ibn Zaid ya ce sai mutumin nan ya ba mu mamaki, ɗazu ba muka musuluntar da shi, yanzu kuma ya zama malamin mu. Ɗazu muka jawo shi cikin addinin, yanzu shi kuma shi yake jan mu zuwa ga rahamar Allah. To dole suka tashi sai suka ci gaba da ibada. A haka har suka zo garinsu. Suna zuwa garinsu sai suka yi mitin kwamiti, sai suka ce to tun da bawan Allah nan bako ne kuma farkon shiga addini, gashi ya zo gari yana bako, bai san kowa ba, bai san komai ba, ya kamata mu haɗa wasu kuɗaɗe mu bashi waɗanda zai ci gaba da riƙe kansa kafin ya gane gari ya samu sana'a. Sai suka yi karo-karo, sai suka haɗa kuɗi, sai shi Abdullahi ibn Zaid sai je ya kai masa. Sai ce masa wannan menene? Suka ce a mitin muka yi tun da kai farkon shiga addini ne, gashi ka zo garin nan a matsayin bako, bari mu baka dan ka ɗan riƙe a hannunka kafin ka zama ɗan gari. Sai kalle shi sai ce al'amarin ku yana bani mamaki. Ka tuna fa a falan daji kuka same ni, ba gida gaba ba gida baya, ko bishiyar da za ta kare ni daga zafin rana babu. Ina bauta wa gunki ba Allah ba, kuma Allah bai tozarta ni a wannan rayuwar ba a lokacin da nake bauta waninsa. Ya kake tsammanin yanzu Allah zai tozarta ni bayan na yi imani da shi, ya ɗauko ni daga daji ya kawo ni cikin gari, har sai kun haɗa mun wani taimako? Ba na buƙata, ku je wajen Allah nake nemo ku. Ci ku tafi da abinku, ba na buƙata. Fafirru ila Allah. Mun gane wannan? Al-iltifatu li ghayri Allah. La taltafit li ahadin illa Allah. Yace ku tafi kuwa lokaci. Yace Abdullahi ibn Zaid ya ce haka ya ci gaba da rayuwarsa. Yace wata rana sai na kwanta sai na mafarki, sai na ga wannan mutumin a katon gida cikin ni'ima da walwala, ga kayan abinci, ga wata kyakkyawar mace, hurun maksuratun fil khiyam. Yace ina farkawa da safe sai nake tambayar labarin, sai aka ce ai yana cin yana kwance baya da lafiya. Yace sai na je duba shi, Sai na ga jikinsa ya yi tsanani. Na tarar babu abin da yake faɗa sai la ilaha illallah. Ya ce na baro wajensa ba daɗewa sai aka gaya mun ya rasu. Sai na koma sai na yi masa wanka. Ya ce ba abin da yake fita a jikinsa sai kanshi da haske. Ya ce muka yi jana'izarsa, muka binne shi. Ya ce a daren sai na ƙara yin mafarki da shi, gashi a wannan gidan yana karanta mun faɗin Ubangiji ta'ala: tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wannan yana daga cikin ma'anar fafirru ila Allah. A ji a dogara da Allah shi shi kadai. Wani daga cikin magabata yake cewa duk mutumin da ba zai iya kashe dare ya tashi ya roƙi Allah ba, to zai ƙara da yininsa cikin roƙon mutane. Amma duk mutumin da zai iya tashi ya roƙi Allah da daddare bukatunka na duniya da lahira, wallahi da rana sai Allah ya ɗauke maka wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ku yi dogaro ga Allah irin yadda ya cancanta ku dogara gare shi kamar yadda tsuntsu yake dogara ga Allah, to da kun zauna lafiya. Tsuntsu zai tashi da safe baya da komai, ko ajiyar hatsi baya yi a me ake ce masa? Shekarsa. Kasan mun je Abuja na Hausa ta gudu. A shekarsa ko ajiyar gero baya yi, ko ajiyar hatsi baya yi. Amma da safe in ya fita sai ya dawo cikinsa bulbul ya ƙoshi. Lokaci ya yi, abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, wannan muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Allah ya saka da alkhairi. Kun ga ai yana tsakiyar wannan kisar ba lokacin sai ya kare. Ni kaina ba zan iya tsayar da shi ba saboda yadda kisar ta kayatar da mu ƙwarai da gaske, kuma na san ba za a yafe mun ban na tsaye da shi a daidai wannan gaba. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin gabatar da muhadara sai ga malamanmu guda biyu sun shigo tun ɗazu. Malam Awal Abdallah Ishaq Garan Gamawa yana zaune yana tare da mu a wannan guri mai albarka, a muna'ibin limamin masallacin Zera. Sannan kuma muna cikin yi sai ga ɗaya daga cikin malamanmu shi ma a Sheikh Abdallah Muhammad Waziri, babban limamin masallacin Zera, shi ma ya halarci wannan guri mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. A gurguje zan tafi gurin ɗaya baban namu, malaminmu a Doktor Umar Ibrahim Daurawa, ya abin yake inda bawa inda alawazin Daurawa ko insha Allah ta'ala za mu gabatar da shi, wanda kai tsaye dukan kowa ya san wane ne malam. Shi ma ɗaya daga cikin mutanenmu na Abuja, wata da tana bibiya bayan ta magana Malam Abu Awwa, sai ta ce mun to kuma waye ɗaya malamin? Sai na ce shi ne halifan kakanmu marigayi Dr. Ahmad Ibrahim Bamba Biyu rahimahullahu ta'ala. Sai ta ƙara bugo min waya, sai ta ce mun gaskiya na ga ɗaurin rawanin irin nasa. Ta ce ta ga kwabo da kwabo. To saboda haka ko shakka babu, kamar yadda na gaya mana, wallahi wannan lakcar muna buƙatar idan mun zo kwanciya bacci kawai mutum ya kwanta ya bacci da ita, domin lakca ce da muke buƙatar ta fafiru ila Allah. Ko da yaushe al'amuran mu gaba ɗaya sun dagule, mun kasa gane meye maganin, kuma ga maganin ana faɗa. Wani abu ɗaya zan faɗa kafin malam ya taso. Wasu za su iya tuna a karatun mu na baya baya na faɗa lokacin da ake ta cewa Amerika za ta kawo hari Najeriya, mutane aka yi ta yin abubuwa iri-iri. Sai wani ya ce mun ai malam, ai alhamdulillah. Na ce me ya faru? Sai ya ce mun ai Rasha ta shiga.
Ai sai da ya fara magana Rasha, ya ce China ma ta shiga, ai shi kenan. Sai na ce to wallahi imanin ka yana da rauni. Na ce da baka gamsu cewa Allah zai ma bayan sai da ka ji China. Ya ce to bari in gaya ma wani abu, ita kanta China da kaga tana katsalandan a harkokin Najeriya, buƙatar ce ta kawo ta. Ba wata ƙasa a duniya da za ta yi ko wani abu zai shafi ƙasar da take mai yawan musulmi ta kawo ta yi katsalandan a ciki ba buƙatar ta bace, in dai ƙasa arna ce. Wannan ita ce ka'ida. Muna manta Alƙur'anin da Allah madaukakin sarki ya saukan mana. In dai kai da Allah ya fi ƙarfin kowa, ya fi kowa son ka, ya fi kowa tausayin ka, to in ka roƙe shi zai ma. Idan ko kana raba kafa, to sai Allah ya ƙyale ka. Domin malam a karatunsa ya gaya mana a hadisi Annabi alaihi salatu wassalam cewa Annabi ya ce: "Ana inda zanni abdi wa ana ma'ahu." Idan ka ce Allah talaka ne, sai ya baka a talaka. Idan ka ce Allah mai ƙarfi ne, to sai ya taimaka ma. Wannan ita ce ka'ida. Ina gayyatar malaminmu a Doktor Malam Sheikh Umar Ibrahim Indabawa hafizahullahu ta'ala domin ya riƙe mana wannan taro namu mai albarka. Malam, faddal mashkura.
Ya ƙara ma lada. Cikin malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa manya-manyan malamai da suke wannan guri, limamai da iyayenmu makota da sauran ɗaliban ilimi, ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So, gaskiyar magana, idan ana maganar maudu'i da abin da ya kamata a faɗa dangane da maudu'in nan, to an yi an gama. Don abin da ake so a faɗa dangane da wannan maudu'i, an riga an faɗe shi har da ƙari ma. Saboda haka sai dai mu yi wa waɗanda suka gabatar da wannan bayanai dangane da wannan maudu'i na fafirru ila Allah, mu musu addu'ar fatan alkhairi da fatan Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. To, duk lokacin da ‘yan uwa aka haɗu a wuri mai daraja, mai alfarma, ɗakin Allah, to ba ka rasa abin da za ka faɗa, ba a rasa saƙo da za a faɗa wa ‘yan uwa, saboda ya zama na mun sake ɗaura ɗamara, mun sake dagewa da zage dantse akan wannan hanya da Allah madaukakin sarki ya ɗora mu, ya mana baiwarta ta addinin Musulunci. Saboda haka ɗan abin da zan faɗa wataƙil ba mai yawa ba ne a dangane da wannan maudu'i, illa iyaka ya zama abubuwa guda biyu ko in sun yi yawa guda uku a matsayin karkarewa. Na farko, wato, shi ma ɗan komawa baya ne kaɗan, tun da maudu'in nan aya ce a cikin Alƙur'ani, wato siyaki na Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci. Duk inda ka ga an kawo wani abu, yana da alaƙa da abin da yake bayansa, yana da alaƙa da abin da zai zo a gabansa. Shi yasa in muka kalli wannan ayar da take cikin suratul Zariyat, fafirru ila Allah, to sai mu kalli kafin ta wani ayoyi ne, waɗanne ayoyi ne suka zo. Za ga ayoyi ne suka zo wanda Allah madaukakin sarki yake gaya mana wasu tantirai waɗanda suka yi tantiranci a duniya, kangararrun mutane, da yadda Allah ya musu kwaf ɗaya aka gama da su. Kaga wanda ya fara magana a wannan takin shine Annabi Musa da Fir'aun. Yace: "Wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin, fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun." Aka Allah ya ce: "Fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yam." To an gama da shi kenan.
Kaga wata kissa a taƙaice Ubangiji madaukakin sarki ba sai ya ce kuma wa fi adin id arsalna alaihim la tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karrami wa fi thamuda id qila lahum tamatta'u hatta hin. Allah ya ce wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin. Duk waɗannan a taƙaice Allah yake ga maka sun yi laifi, Allah ya kifar da su, tare da cewa suna da ƙarfin mulki, suna da ƙarfin jiki kamar Adawa, suna da technology kamar Samudawa, mutane ne wato waɗanda suka iya tsiya kamar mutanen Annabi Nuh. Amma duk gaba ɗaya Allah madaukakin sarki sai ce lokaci ɗaya aka gama da su. Sai Allah ya ce was-sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'una wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna. Sai Allah ya ga maka sama ta waye? Duk tsiyar mutum ya isa ya rayu ƙarƙashin wata rumfa ba sama ba. Da shi sa ya ce mutum ya kafircewa Allah yana ɗagawa, ce to fita daga ƙarƙashin saman Allah, sai ka tsaya a ƙarƙashin saman da kai ka halitta, sai mu gane cewa kai ɗin isasshe ne. Amma inda duk wani kafafanka in a saman da Allah ya yi ta rumfa kake zaune, kana da wani kafafa, kana da wani abin cewa. Allah ya ce wal arda farashnaha, kuma muka shimfiɗa ƙasa. To sai ka tashi ka tsaya a tsakiya, kar ka yadda ka hau kan ƙasa, kar ka yi gini a kan ƙasa, kar ka tafi a kan ƙasa, kar ka sauko. Shikenan sai mu yadda cewa kai ma isasshe ne ko kana da wata isa. So Ubangiji yana so a nan ya gaya mana cewa shi ne mai iko, shi ne mai komai, ko ba wanda ya isa ya wadatu daga al'amarin Ubangiji madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Ku sani cewa a rayuwar nan da yadda kuke ganin ta da waɗannan tantiran da aka ambata, komai da kuka gani mahalicce shi zawjayn, ko dai namiji da mace, ko al'amari da kwatankwacinsa. In an yi waɗancan Adawa da Samudawa da ƙauma Nuhin da mutanen da Fir'auna da mutanensa, to har yanzu akwai irinsu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, komai mun halicci irinsa. Wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nas. Shi ne abin da Allah ce wa min kulli shay'in khalaq. Waɗancan da kuka gani ba an yi sun wuce ba ne ba, kuna nan kuna zaune za ku ga Fir'auna mara tausayi, wani jagora mara tausayi, mara imani, wanda baya kallon maslahar al'ummarsa sai dai maslaharsa. Ma urikum illa ma ara, ba abin da za ku gani ko abin da za ku tunani sai abin da shi ne Fir'auna. So Allah yake gaya maka cewa wa min kulli irin Fir'auna wancan za ka ga wani irin Fir'auna, irin Adawa wasu mutanen za su zo su yi irin halinsu, irin Samudawa wasu mutanen za su zo su yi halinsu. Saboda haka in an sami irin wannan, me za ku yi?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ce ina Allah ya ce to fafiru ila Allah. Duk inda siyakin Alkurani kaga ya zo da abu, to akwai manufan da yake hada abin da yake baya da abin da yake gaba. Shi sa ka gani malaman mu suke ta ƙoƙarin su gaya mana cewa a halin da muke ciki yanzu, kowa darasin rayuwar nan ya ishe shi ya fahimci cewa la manja wa la malja min Allah illa ilayhi. Saboda babu abin da ba a kama ba ya tuntsarar da mutane. Akwai wani abu da mutane suka kama wanda bai tuntsarar da su ba? Da shugabanni ake cewa akwai wani bawan Allah da ya ce ni ba zan hana ce masa, ka gani shekarun tayin ka ya kusan gabawa, ya kamata a ce ka zo ka sami gida. A'a, ni ba zan gina gida ba sai wani ya zo mulki. A lokacin nan siminti an ce 1,500 zai dawo. Ka gani, saboda ya kama kafa wala, ya kama ɗan adam, wani shi ma ɗan adam ɗin shi ma ta kansa yake yi. Saboda haka duk abin da ka kama, mun ji labarin a ce ga mace ta kashe mijinta, ga ɗa da ya ɗa uba ya haife shi ya kashe mahaifinsa, ko an haɗa baki da shi saboda wani abin duniya an kashe mai, babu abin da labarin da ba mu ji ba.
Na'am.
Saboda haka ina ne matsira, ina ne mafita, ina ne za ka je ka zauna hankalinka a kwance? Shi ne wajen Allah. Fafirru ila Allah. Amma wallahi duk wani abu da ka kama Duk wani abu da ka laru da shi, ka jingina da shi, to shi ma wata rana abin nan zai zama neman majingina yake. Duk ƙarfin Adawa, inda sun kawo yanzu, da suna iya tafiya, suna iya tashi. Mutane da yawa za ka ji ana ba da labarin su cewa ga su yadda suke. A nan Kano ba an yi Hassan Sarkin Dogarai ba? Da Allah ya sa Hassan Sarkin Dogarai har yanzu yana nan, ko da sanda wata da ya wuya zai iya tafiya ko? Amma da a ce in ka kalle shi sai ka zata rumfa ce, in ka daga idan ka ga idan ifritu, ga kuma kafan mutum. In ka sana ga kafan mutum, shi nake ifritu ne na kwalaba da yake fita. Ina yake? To ko da yana nan ya yake? To da ka gani babu wanda za ka laɓe gare shi, ka koma gare shi in ba Allah ba. Shi sa wannan halin da muke ciki yanzu, babu wanda ya kamata mu komawa, ba wanda ya kamata mu jibintar da al'amarinmu zuwa gare shi, ba wanda ya kamata mu sanya tunaninmu da fatanmu da kyan da tunani kyakkyawa na samun agaji daga gare shi in ba Ubangiji Madaukakin Sarki ba. Abinda Allah Madaukakin Sarki yake gaya mana kenan. Shi sa kuma idan mutum ya mai da al'amarinsa ko ya ruga ya tafi wajen Allah Madaukakin Sarki, to akwai abubuwa da yawa da zai amfana da shi, wanda shine da aka kasa wato wannan muhadara da aka ce malaminmu Dr. Ali Yunus Abu Idris sai ka zai bayani akan halin da ake ciki da dalilan da za su tunkuɗa mu dole mu koma zuwa ga Allah. Shi kuma Malam Sheikh Nasiri Abu Awwab ya zo ya gaya mana ya zami, ka gani ya zo ya gaya mana. Zai ce to ni kuma na zo magana akan menene abin da za a mutum zai amfana da shi, duk da cewa ya yi nuni da duk waɗannan abubuwan. Shine me in muka koma wajen Allah za mu amfana da shi. Farko shine itminan, nutsuwa. Ai mun ji an faɗa cewa duk abin da kake ciki, kana cikin tsoro, kana cikin fargaba, fargabar talauci, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Wani malami ya ce da na lissafa Alqur'ani inda Allah yake mana alkawarin wadatarwa da tsaya mana al'amari wajen wuri 200 na gani a cikin Alqur'ani. Amma shaidan wuri ɗaya ce mana yana mana alkawarin talauci, sai muka bar na Allah 200, muka zo muna sauraron na shaidan cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kaga in mai kuɗi ne kai, ba kana cin tsoron yaushe kuɗin nan za su kare, yaushe abubuwa za su zama, me zai faru da su. In mai mulki ne kai, duk lokacin da aka ce shekara 3 fa yanzu, sai hankalinka ya tashi. Na ce to fa wane kuma, ashe da wane da wane, ashe yanzu sun daina yin ku, sai ka ji hankalinka ya tashi. In ka zo wuce ta wani waje, wasu yara suka make murya, ba ma yi, sai ka ji hankalinka ya tashi. Sai ka ji hankalinka ya tashi ko? Saboda haka babu wani abu da mai mulki da wanda ake mulka da wane ne da wane ne, abin da duk ya kamata shine ka koma wurin Allah. In ka koma sai ka sami nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da addu'a da menene da me, kana wajen rumfar da take ba ta kwayewa, rumfar da babu zafin da zai cutar da kai, babu hunturin da zai daskarar da kai. Ubangiji ma shi ita ce rumfa Allah Madaukakin Sarki. Wallahi in muka koma wannan rumfan, za mu sami nutsuwa, za mu sami jin cewa babu wanda ya isa, ba wanda zai iya. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ainihin su Turawa da aka yi wannan magana na batun America, da tabbas za su yi mamaki mutanen Najeriya. Cewa duk wannan abin da aka faɗa, me yasa ba mu ga kun tada hankali ba? Harkokin mu kowa harkansa yake, in ba ko waɗanda suka tada hankalin, waɗansu ne can a gefe da gefe suka tada hankalin, saboda su ma menene damuwarsu? Ina ka je duniya, ina za ka duniya, me za ka gina duniya, me ka gina duniya? Saboda haka in za a taɓa duniya dole hankalin su ya tashi. Amma wanda yake zaune yana jiran ko yau ko gobe, ya san daman ba ma nan ne matabbata ba. Shi Allah ya ce masa ma fafiru ila Allah, daga cikin firar ɗin ma wata ka tashi ka tattara ka koma wajen Allah madaukakin sarki. So menene tashin hankalinka, menene damuwarka? Kuma komai da wani zai yi, wa ma tasha'una illa an yasha. Shi sa in dai da gaske muka yi firar ila Allah, to za mu sami wannan nutsuwar zuciya. Duk abin da ya taso mana muka gaya musu, ce Ubangiji Madaukakin Sarki fa ya amsa addu'ar kafirai da suke shirka. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina Falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna, sai su koma su ci gaba da shirkan su. Amma Allah ya san cewa ko sun fita su ci gaba da shirka, amma saboda rahmarsa da jin kansa, waɗanda ba tare su da shi suka leke shi, sai ya yi musu abin da suka abin nan. Ta ce wani mutum ya zo, Annabi Ibrahim, kamar yadda aka sani a tarihinsa cewa karimi ne, alaihi wa ala nabiyyina salatu wassalam. An ce baya cin abinci shi kaɗai, duk lokacin da zai ci abinci sai ya fito da shi, ya ce a je a nemo bakin hanya matafiya, a nemo wasu su zo su ci abinci. Wata rana ya fito da abincin zai ci, sai aka je aka nemo wani mutum da ya zo matafiyi ne, sai ya ce to za mu ci abinci, ka ce da sunan Allah. Sai ce a'a, me waye Allah? Ya ce a shine Ubangiji na da nake bauta masa. Sai ce to ai ni ba shi nake bauta ba, ya zan faɗi sunan Ubangijin ka kai da kake bauta bayan ni ma ga nawa da nake bauta, sai dai faɗi sunan na. Sai Annabi Ibrahim ya ce a'a, ba za ka yi ka faɗi sunan wani Allah ka ci min abinci ba, saboda haka in dai haka ne ka tashi ka tafi. Sai mutum ya ce shikenan, ya tashi ya tafi. Yana tafiya sai Allah ya wa Annabi Ibrahim wahayi, ya ce wannan mutumin da ka gani tun da ya tashi yake bautawa wani Allah, kuma ina kallon sa, kuma ina ciyar da shi, ina shayar da shi, ina ba shi lafiya. Kai yau rana ɗaya ka gasa ka ciyar da. Sai Annabi Ibrahim ya ce lallai a je a nemo mutumin nan, a yi sauri a bi shi. Aka bi shi da gudu, aka samo shi, aka dawo da shi. A ce ka ci abincinka, don abin da za ka yi ka yi ba, ka faɗi sunan ubangijin naka ka ci abinci. Sai ya ce me ya canja ka haka bayan da ga abin da ka faɗa? Sai ce Ubangiji na ne mun wahayi, ya ce ai ya san kana bautawa wani abu, amma ga shi nan kuma shi ke ciyar da kai duk wannan tsawon lokacin da ka rayu. Saboda haka me zai sa in hana ka abincin da za ka ci? Sai ce ya ci abinci, ya ci abinci ya ƙoshe, ce to zan tafi. Ce to Allah kiyaye hanya. Sai ce to ina so in ajiye nawa ubangijin da na bauta wa Ubangijinka, dan Ubangijinka ya fi tausayi, dan ka gani nawa wannan tafiyar da nake aikinsa ce, amma bai bani ko ruwan da zan sha ba. Kaga Allah madaukakin sarki, da in dai mun tsaya ga Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki za mu san zai kawo mana nutsuwa, za mu sami nutsuwa. Mu yi mu roƙe shi. Wata mata da aka ba da labarinta, da ta zo ta zo ta yi program a gidan talabishin haka ne, kan program da ake zuwa mutane su farfaɗi rayuwarsu da sauransu. Mai program ɗin sai ta yi mata tambaya, ta ce to ke yanzu menene damuwarki a rayuwa? Ta ce ina kaza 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 kaza. To ya kike so wannan abubuwan nan? Ta ce a na gaya wa Allah mana, kuma na san Allah zai biya mun bukatuna, Allah nake gani. To yanzu mu gaya wa muka? Ta ce na gaya wa Allah. Shikenan, bayan an gama program sai wani mutum ya kirawo mai gabatar da program ɗin, sai ya ce mata, matan nan da muka yi program ɗinta, kin san inda take? Ta ce ina sani. Ya ce to ga kuɗi, na ji ta ce tana son kaza, tana son kaza, tana son kaza. Ta ce eh. Ya ce to ga kuɗi, ki je duk ki sai mata waɗannan abubuwan ki kai mata, ragowar canjin ma ki bata. Amma in kin kai mata ki ce in ta tambaya daga ina ne, ki ce daga wajen Iblis ne, daga wajen shaidan ne. Inda ita ta ce a wajen Allah kawai take ne. Ta ce ki ce mata daga wajen shaidan ne. Ta ce to, ta je ta siyo duk kayan da matan nan ta faɗa ta ce tana buƙata. Ta je gidan, ta yi sallama, suka gaisa. Ta ce ke kin tana mun yi program, eh, ai kin faɗi cewa kina buƙatar kaza, kina buƙatar kaza. Ta ce eh. Ta ce to gashi waɗannan abubuwan, ga ma canjin kuɗi ki riƙe saboda wasu abubuwan da za su iya tasowa. Ta yi sujudu shukuri, ta ce Allah na gode maka. Alhamdulillah. Ta ce ke ma da kika kamun na gode miki. Tana ta zaune tana jira, ta ce to daga ina ne? Ta ji matar nan shiru. Ta yunkura za ta tashi, ce to zan tafi kenan. Allah ba mu ta ce to Allah kiyaye hanya. Yau baiwar Allah, baki tambaye ni wannan kayan duk da kuɗin nan daga ina ne ba? Ta ce me ya kai ni? Ni da na roƙi Allah ya kawo mun, ai shi Ubangiji in ka roƙe shi, in ya ga dama sai ibada abu ta hannun shaidan ma sai a Ya yan uwa, idan mun koma ga Allah a ƙarshe shine gaba ɗaya, wato sai mu tafi gidansa aljanna insha Allah. Fafiru ila Allah, in ka koma kana wajen Allah madaukakin sarki, ai zai je saka ka a wajen jin daɗi ne ko? Yanzu ai ba za ka je ka bakunci wani hamshakin mai kuɗi ka tafi gidan Dangote ko gidan Aliko ko gidan Buwa abin nan ka ce kana za ka sha shayi, kana neman ɗan sukarin da za ka zuba a cikin shayi ko? To ɗan adam kenan fa, wanda shi ɗan adam ɗin wa khuliqal insanu da'ifa. To yaya in ka gudu ka koma wajen Allah, me za ka nema ka rasa? Me zai tayar maka da hankali? Wannan shine sirrin da aka ga cewa musulmi duk halin da muke ciki ɗin nan, ai kafirai suna mamaki cewa duk halin da ake ciki, mun ce a cire musu tallafin man, an cire mai da yake ₦50 naira ya koma ₦1000, wani abu da ba a taba ganin irin wannan tashin abu ba. Ya kamata a ce an ga mutane suna ta walagigi, an zubar da motoci, sai sarabtu ake akan ce, amma mutanen nan har yanzu muna ganin su suna dariya. Har yanzu an aka ce za a yi lacca a ce Allah manzan Allah zai su cika masallaci. Maimakon ya kamata sun shagala suna can suna wayo Allah, ya za in ci abinci, ya za in je in ga babana, ya za in sada zumunci, mai yayi tsada, kaza da kaza. An duk waɗannan abubuwan, duk abin da muka samu gashi na har yanzu suna kan addini, suna murmushi, suna dariya, suna walwala. Me yasa? Saboda ai mun san cewa babu wanda yake yi, ba mai bayarwa, ba mai hanawa sai Allah madaukakin sarki. To wannan shine samara da bawa zai samu duk lokacin da ya gudu zuwa ga ubangijinsa, ya gudu zuwa ga Allah madaukakin sarki, zai sami kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zuciyarsa. A ƙarshe kuma insha Allah Ubangiji madaukakin sarki zai tattara mu a Darussalam. Allah madaukakin sarki ya tara mu a aljannarsa. Allah ta'ala waɗanda suka shirya wannan tunatarwa, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba ku ikon yin aiki da duk abin da muka faɗa muka ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ja kwana. Allah ya ji kan kakanmu Dr. Ahmad. Kafin gaban mu ta ƙarshe, in gayyato mai gayya mai aiki da jawabin godiya daga bakin shehin malami Sheikh Malam Kamaluddin Inuwa, sarkin malamai. Ina ga zan ba wa malaman mu minti ɗaiɗai. Domin kamar yadda na faɗa, ko shakka babu ku kanku shaida ne. Lantar da ta zo ƙarshe ƙara daɗi ma take. Wallahi ina gaya mana tsakani da Allah, duk wanda bai da murabbi ya kaɗe. Murabbi ba wajibi ne zamto kana da murabbi wanda yake tarbiyyantar zuciyarka. Wajibi ne. Inda ake karantar da Riyadu Salihin na kar kai sakaci. Duk inda ake karantar da shi, duk wasu littattafai da aka ɗauko ana biya wasu abubuwa da malamin da ka gamsu yana tarairayar zuciyarka, a daina wasa da irin wannan Allah. Dan yanzu ɗan taratsi sun cika gari wanda za su yi taɓarin imanin mutane. Fitina da Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa badiru bil a'mali, wannan hadisin da yawa mutane ba sa tadabburin sa ne, shi yasa ba a gane ina aka dosa. Amma fitina ce kala biyu, fitinatu shahawa wa fitinatu shubha. Wayannan biyu gaba ɗaya kuma a dabaibaye da su muke. Maganin wannan kuma shine ka samu malami murabbi, ko da yaushe ya zanto yana warware wannan matsalolin da suke damunka. Insha Allah zan fara gabatar da Malam Awal, sai kuma mu yi khitamu misk da shehin malaminmu, babban limaminmu, Malam Abdullahi. Malam Awal, faddal mashkura. Malam Awal Algarangamawi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusan duk abin da za a ambata an riga an ambace shi a ɓangaren waɗannan malamai guda uku wanda suka gabatar da dukkanin waɗannan abubuwan. Sai dai ni abin da na kalata cikin minti ɗaya da aka bani shine abubuwa guda uku. Abu na farko shine duk abin da mutum yake so ya kusanta shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki baya fita daga cikin waɗannan abubuwan guda uku.
A irin dukkanin abin da malamai suka ambata gaba ɗaya. Abu na farko shine wato nesanta dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana mutum ya aikata shi. Kaga za ka shigar da dukkanin wani abu wanda yake mara kyau, wanda zai kai ka zuwa aikata wani abu mara kyau ko zuwa zunubi. Da haka za ka shigar da shi duka wayannan abubuwan a ciki. Za ka shigar da ƙarya, za ka shigar da hasada, za ka shigar da saɓo, za ka shigar da zinace-zinace, za ka shigar da dukkan wani abu wanda yake mara kyau. To nisantar wayannan abubuwan gabaki ɗaya yana daga cikin abin da zai ƙara kusanta ka zuwa ga Allah. Sai abu na biyu shine aikata dukkanin wani abu kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so mai kyau, wanda za ka samu lada a cikinsa. To shi ma in ka kula, za ka shigar da dukkanin wani abu na alkhairi wanda ake samun lada a ciki. Za ka shigar da sallah, zakka, azumi, duk wani abu ne da zai kusanta ka zuwa ga Allah ka samu ladansa. To shine abin da malamai duka suka yi ta nunawa, suka yi ta kwaɗaitarwa. Kar a aikata wannan, a aikata wannan. To menene kuma abin da yake zai taimaka maka wajen aikata wancan da wannan? To shine nesantar dukkanin wani abu na jahilci da komawa zuwa ilimi da koyarwa ta malamai wadda ta zo take nusantar da mutum zuwa ga wancan da wannan. Saboda idan ba kuma ilimi, ba za ka iya gane wancan ko ka gane wannan. To don haka shine abin da malamai suka ta ambata. Yaya za ka san girman Allah? Sanin girman Allah shine zai sa ka ɗauke shi a matsayin shine majibincin lamarin. Kuma duk abin da ya taso ya zama kana fawwala shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba za ka san wayannan abubuwan ba sai ta hanyar ilimi. Shine abin da wayannan malaman gabaki ɗaya suka jimlace mana, suka dunkule mana dukkanin maganganun abin da na kalata a ciki kenan, insha Allah. Don haka mu tsaya mu yi karatu yadda ya kamata. Su ne za su taimaka mana wajen samun kusanci zuwa ga Allah, wanda zai sa mu dogara da shi shi kaɗai a cikin al'amarin. Sai mu ga Allah Maɗaukakin sarki kuma ya wato taimake mu, kuma ya zama rayuwar mu ta yi kyau, mu samu nutsuwa a gidan duniya da lahira gabaki ɗaya. Wayannan manyan manyan malamai, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Wannan lakta da aka gabatar da ita, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa wayanda suka wato shirya ta da gidan aljanna. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar. Allah ya mayar da su gidajen su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Awal, Allah ya saka da alkhairi. Sai shehi malaminmu Sheikh Malam Abdullahi, babban limaminmu na masallacin Zera. Insha Allah za mu yi khitamuhu miskin. Allah saka da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai suka ce in ka zo wajen ka ka tarar da malaminka, bayan ka yi sallama ga baki ɗaya ta mutane, ba laifi ba ne shi kuma ka ware shi ka yi masa sallama. To na muku sallama ga baki ɗaya, yanzu kuma zan ware malamina na yi mara tasa. Sallama ga malam, magajin malam, uban malam, yayan malam, Dr. Umar Ibrahim Indabawa. Allah Maɗaukakin sarki, mun gode maka da ka azurta mu da waɗannan malaman suka gaya mana abin da ya kamata mu ji. Allah ka ba mu ikon yin aiki da dukkan abin da muka ji. Duk lokacin da za ka fake, to fa wanda za ka fake a wajensa ya fi ƙarfin wanda ka gudu.
Ya fi ƙarfin wanda ka guje daga wajensa. Misali, Allah ya kiyaye. ‘Yan kidnapping sai suka kama ka mutum 10. Kowa da bindigarsa, ba bindiga 10 ba a hannun mutum 10, kana cikin tashin hankali da fargaba da ruɗewa, sai sojoji mutum 10,000 suka zo da bindigogi 10,000. Ai fargabarka da tsoro za ta yi me? Za ta yi ƙasa. Saboda me? Ga mafaka, fafirru ilaihim, ina ga daji kuma. Idan zafi ya dame ka, sai ka yi me? Sai ka koma zuwa ga sanyi don yi maka maganin me? Zafi. Ka gudu daga zafi zuwa sanyi, sanyi bawan Allah ne ya iya magance maka fargabar zafi. Ina ga Ubangijin sanyi. Zafi in ya dame ka, sai ka gudu wajen sanyi, ko ba haka ba? Ya yi maka maganin zafi. To sanyi bawan waye? To ina ga kuma ka koma wajen Ubangijin. A taƙaice, duk halin da kake ciki, ba mai maka maganin bawan Allah sai Ubangijin bayi. Shi wancan bawa ne ɗaya, shi kuma Ubangijin bayi. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, mulkan wa khalqan wa tadbira. Ai mai cutar da kai sai Allah ya yarda sannan zai iya cutar da kai. Ko bindiga ya ɗora haka, sai ya yarda za ta tashi, in bai yarda ba sai ta iya juyawa ta harbi kansa da kansa. Saboda me? Inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun. Ya daga zai harbe ka, Allah ya ce juya ki harbe shi, kun, ko ba haka ba? To fafiru ila Allah. Allah ka nufe mu komawa gare ka. Yadda malaman mu suka shayar da mu ilimi, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ka yarda da mu. Allah ka kai fushi da mu. Allah ka zama gatan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mala Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Ko shakka babu, idan mun lura a dunkule, so ake musallama wa Allah. Yawwa, musallama masa a komai. To idan aka samu sallamawar, to insha Allah duk abin da muke nema gurin Allah za mu samu. Kai tsaye zan gayyato mai gayya mai aiki, shugaban zama, Sheikh Malam Kamaluddin Inuwa, sarkin malamai, domin daga kansa kuma mu tike sai a yi sallah, sai kuma kowa. Amma ina ba da shawara, ina kuma bayarwa, lallai wannan lakcar ta zama ma wato mataki na ƙarshe. Irin wannan lakcar ya zanto in ka zo kwanciya bacci, kun san lokacin gari ya shiru, to abubuwa sun fi shiga. Don Allah ya da za a amfana ƙwarai da gaske, kuma zuciyarmu za ta zamto muna cajinta. Maimakon dawa mun faɗa kullum kamar batirin waya take rolling down da yake kullum, to sai mu ga muna cajin ta. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Malam, faddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai bisa wannan gagarumar ni'ima wanda bakinmu ya gaza wajen ba da irin wannan godiya ga Ubangiji madaukakin sarki, saboda ni'ima ce wacce ba za mu iya irga ta ba. Ina gode wa Allah Ina taya mu gode wa Allah bisa wannan gagarumar ni'ima da ya tara mu a wannan masallaci na Hidaya, a wannan unguwa mai albarka, a wannan rana, a wannan wata mai alfarma. Godiya ta biyu ga malamai, wannan manyan malamai namu da Allah ya mana baiwa da su. Allah ne ya zaɓe su ya mana baiwa da su, mu ma ya zaɓe mu ya mana baiwa da su, kuma suke kashe lokutansu su ba mu wannan lokaci duk lokacin da muka nema, su yanke uzurrukansu su zo su halarce mu a wannan masallaci. Saboda lokaci da uzurrurruka, sai Allah ya kimsa mana wani tunani. Shekara da ta gabata, in kuka kula, malaman da suke nan yanzu suka yi lakca nan ba su suka yi shekarar da ta gabata ba. To wannan uzuri da suke da shi, shi ne ta bibiya na wannan lokaci. Na ce to wanda suka yi wancan, to waɗanda suke da uzurin nan, wannan uzurin fa bashi ne, sai an zo an sauke shi. Kuma aka suka amsa cikin yardar Allah, Allah ya yarda, kuma gashi sun halatta har an gabatar. Malam Dr. Umar Indabawa, na yi masa waya shekaran jiya, na ce, "Kana tare da lakcan nan?" Ya ce, "Ina da wata tafiya ta taso, amma dole na sa kafa na shure ta, saboda ni ban san uzurin da zan iya gaya maka ba. Wancan karan an ba da uzuri, zan ji nauyi in ƙara ba da uzuri a wannan shekara." Saboda haka a ɗaiɗaiku dole in ƙara godiya ta musamman ga malaminmu Dr. Ali Yunus, bisa yadda yake karrama wannan masallaci duk sanda aka nemi ya zo ba mu gudunmawa. Wallahi malam da uzurrurruka da yake yankewa ya zo. Muna addu'a Allah ya inganta lafiyarsa, ya saka masa da alkhairi. Ina godiya ga ɗan uwa Sheikh Hamisu Nasi, wanda ko da yake wani abu ba sai na faɗa ba, wanda hutu dai da ya kashi da wasu abubuwa yana ta sauri ya koma Abuja. Na ce duk abunka da Abuja nan, ai kai namu ne, ba na can aro aka ba su, kamar yadda malam ya faɗa. In ka matsa fa sai mai addu'a ka dawo Kano. Kuma wallahi addu'ar mu tana ci ba. Ko ba ku tana ci ba? Shi yasa duk wanda ya taɓa bayin Allah zai ga addu'ar mu tana wuji-wuji da shi. Wallahi tallahi ba a taɓa bayin Allah zauna lafiya. Allah yana da nasa, Allah ya sa mu cikin nasa. Amin. To muna addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya. Kuma in kuka kula, bayan shekara 2 da ta wuce kun ga ya ƙara haske. To bai fi wata 2 da angwance ba. Ina ƙara addu'a ga babban malaminmu Dr. Malam Umar Indabawa, magajin malam kuma malam nawa. Ina ƙara gode masa bisa wata kyakkyawar alaƙa da zumunci da wallahi bai taɓa yanke shi ba, tunda malami shi ya haɗa ni da shi kai tsaye sama da shekara 10, wajen shekara 15. Ya ce min, cewa ya ce to ba da Malam Umar, yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kuma tun wannan har yau muna zumunci na Allah. Kuma duk sanda na gan shi ko na waya da shi ko na gan shi yana karatu, 100% malam nake gani. Saboda irin yadda na san tsakaninsu da kuma matsayinsa a wajensa, da yadda malam ɗin ya nuna mun ga matsayinsa, kuma har yau ina ganin yadda nake ganin malam uba, wallahi duk yadda nake ganin malam haka nake ganin sa. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ina godiya ta musamman ga babban limamin masallacin Zera, wanda a yau ya samu labarin wannan lakca ya yanke da abin da yake ya zo. Da godiya wajen ɗan uwa Malam Awwal Garangamawa, Wanda yake shi mataimaki ne ga shi limamin Zera. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a ta musamman da godiya ga iyayenmu, wanda yawa ba zai ba da dama sai na faɗa ɗaya bayan ɗaya ba, da suke wannan waje, wanda duk karatuttuka da muke ma na koyaushe da su ake yi. Sai wani lokacin ma ka ga kamar iyayen namu sun fi amsa wato kiran akan wasu samarin. Amma dai na nan unguwar lallai kan muna cikin farin ciki da gode Allah da wannan samari masu amsa kiran Allah. Ku sani abin da zan rufe da shi bayan godiya, bayan ku kanku dukkan mahalarta, muna gode muku da yi muku addu'a ta alkhairi. Allah ya haɗa mu cikin ladan, ya sa mu amfani da wannan zama da muka yi. Ina godiya ta musamman ga babban malaminmu Malam Yusuf Jafar Asalafi, wanda yake yanke dukkan wani uzuri nasa, in abu ya taso nan zai yanke ya zo. Muna addu'a Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
Amin.
Kuma ina tuntuna masa karatu da ake farawa a Sha'aban yana nan, kuma ba za a ɗauke masa ba.
Ya ƙara lafiya.
Komai uzuri dai yadda ake tarka-tarka sai ya yanke duk karatuttuka, ku haƙura, in Sha'aban ya zo ya tsayar ya dana. Ai shekara guda yake muku, ko? Ko ba haka ba ne? Saboda haka abin da zan rufe, yan uwa, lacca dai gashi an yi ta akan fafirru. Wannan kiran na waye? Waye wannan kiran? Duk mai imani da an ce masa ga umarnin Allah, yana daga alamar imani. Da Allah kun gane ku? Ka dinga amsa kiran Allah a take da ka ji shi. Yasa Allah ya ware wasu ya ce wannan su ne masu gaskiya a imani. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Saboda haka to shikenan, abin da dai malam ya zo kuma dole ne Allah ya yarda, Allah ne rubuta sai ya zo. Da muna ta haƙura, muna ta je addu'a, shi ma duka addu'a ta mu ce ta kama shi. Da aka ce ba zai zo ba da uzuri, na ce Allah ya yarda sai ya yanke uzurin ya zo, kuma Allah ya amsa. Saboda haka kuwa kullum aka ce ga kiran Allah, ga umarnin Allah, ka zama kai ne a farko. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Duk rayuwarku da jin daɗinku da arzikinku duniya da lahira, wallahi yana nan a kiran Allah. Idan kun amsa za ku samu. Duk inda aka kira ku, in ba a umarnin Allah za a gaya muku ba, kar ku amsa. Nan yanzu mun ce ina dattijai ko ku zo ku amsa kiran Allah. In an ce ina matasa, in dai ba kiran Allah ba ne, ku ce ba kwa nan. Kar wanda ya kira ku in ba aikin Allah zai sa ku ba, wallahi kar ku amsa. Wallahi duk mutumin da bai taka tsantsan da imaninsa ba a wannan lokacin, yana amsa kiran kowa da kowa, to wallahi zai halaka. Amma nan duk malaman nan kiran wa suka ce? To mu muna nan kiran Allah. Ko me za ka fassara? Ni abin da Allah ya ce. Duk inda ba Allah za a gaya muku ba, kar ku je. Ku tuna da barin imani da asara ta yi yawa. Kuma kuna ganin in ka amsa kiran wannan ma ka dogara da shi, ga nan mutane suna kuka kamar za su mutu. Inda suka dogara sun ga labari ya canja. To haka Allah yake. Ku kiyaye Allah, ku bi Allah, ku tsaya a gun Allah. Komai yana gun Allah, ba mai yi sai shi, ba ruwanmu da kowa sai shi. An fahimta ko? Allah ya datar da mu. To ga malam ya zo ya rufe shi kenan, sai mu shafa insha Allah. Assalamu alaikum.
Kamar yadda muka faɗa, kun ga dai an riga an yi kitabu ofis, amma babanmu ya zo, shehin malaminmu ya zo, a Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid. Za mu so mu ji ta bakinsa, ko shakka babu, kamar yadda na gaya mana, ba akwai malamai da yawa, amma yanzu murabbi wanda zai baka tarbiyya su suka yi karanci. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya.
Allah Maɗaukakin sarki ya ja kwanansa, ya kare mana shi gida da waje. Allah Maɗaukakin sarki ya kula da bayansa. Za mu so mu ji wasu abubuwan daga bakinsa, musamman akan wannan maudu'i da aka malamai suka tattauna, fafiru ila Allah. Malam, jazakumullahu khair.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda yan uwa da dama suka sani, wato uzuri shi ya hana ni ƙarasowa da wuri, wanda zuwa wajen irin wannan taron bayan nufin cewa lallai za ka yi magana. An fahimta ko? Saboda gaskiya zama tarika da irin lakcoci irin wannan, to da akwai waɗanda suke yi, kuma wannan yin nasu Allah hakika na gamsu, waɗansu ma sun gamsu, ya wadatar. Saboda haka a irin wannan in dai na je, to ina fata ne Allah ya sa albarka, Allah ya cika lada. Yanayin wanda ko da ban zo ban Allah ya so yadda wanda zama ba su fi ni lada ba, saboda zuciyata tana cikin irin duk inda ake zama irin wannan. Wannan shine abin da zan faɗa, illa a taƙaice shine mu sani yanayin da muke ciki, wato babu mutumin da ya fi faɗawa cikin fitina idan ta afku irin wanda yake tsayawa akan ma'aunin wato dukufar da yake a alaƙa tsakaninsa shi da Ubangiji. In dai fitina ta zo kuma ka ce ai bari sallolinka na farilla kurin akan su zaka tsaya, wurdanka da kake kurin azkar sabah wal masa zaka tsaya a kai, to zai iya yiwuwa a dai duniyar za ta iya haɗowa da kai. Saboda haka gaskiyar lamari yanayi ne yanzu da yake buƙatar mu sake koma zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah. Duk abin da kusantar da zuwa ga Allah, mu fatan Allah ya hore mana. Amma dai ina sake faɗa, kowa da ƴan uwa gaba ɗaya, tunda ma Allah ya sani, ban sani ba kar malam zama ya jawo shi, an fahimta ko? To amma dai ya riga ya sani, tunda sarkin malamai ne kuma an ce malami ne ni, to dole sai na zo. In ma kuma ɗalibin ya sarkin malamai ne ya kirawo ka, dole in zo. In ba da haka ba, Allah ya sani ba lallai in zo ɗin ba. Amma na san zan samu lada kamar na duk wanda ya zo. Saboda haka ina fatan Allah ya ƙara yawaita irin wannan zama, ya kuma sa albarka a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ja kwana da ya ƙara lafiya. Ubanmu kenan kuma malaminmu a Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid. Muna roƙon Allah ya ƙara musu lafiya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Duk abubuwan da muka sa a gaba waɗanda suka dame mu, Allah ka maganta mana su. Wannan ƙasa Allah ka zauna da ita lafiya. Masu neman ta da matsaloli da tashin hankali, Allah ka maganta mana su. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, ‘ya'yanmu da ƙanne da suka kauta hanya, Allah ka shirya mana su. Allah ka ɗora su a hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure ya sako a gaba, Allah ka shiga lamarinsu. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, shugabannin mu Allah ka shirye su. Allah ka sanya tausayin mu a cikin zukatansu. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم استجب دعاءنا ودعاء من وصانا بالدعاء برحمتك يا هادي يا سلام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka da alkhairi.